Ai an binne shehi a masallaci, an binne shehi a masallaci, sun yi ta maganganu. Ɗazun nan nake ganin wani wanda a Izala ya kamata a kira shi malami. A Izala ya kamata a kira shi malami, kuma idan irin su za su yi irin wannan maganar ta yarinta, ta san zuciya, dan ba zan ce ta jahilci ba, gaskiya ba jahili ba ne. Amma idan za su yi magana ta yarinta ta san zuciya, to ba laifi idan an ba su ansa. Yake cewa binne mamaci a masallaci haramun ne. Idan kabarin ya iske masallacin, tone kabarin ake yi. Yace idan kuma masallacin ya iske kabari, rusa masallacin ake yi. Malami da ba Izala, dai mamaki. Da ya gama yawace yawacen yana neman hujja. Wai sai kafa hujja da littafin Tahzirus Sajid min ittikhazil qubur masajid ko min ittikhazil qubur masajid na Albani, wannan Albani.
Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Neman taimakon Allah nake yi domin gabatar da wannan karatu mai mahimmancin gaske, wanda wato ilimi ne mai tsada sosai nake so in tattare shi, in dunkule shi, kuma nake neman taimakon Allah subhanahu wa ta'ala ya bani ikon isar da wannan saƙo zuwa gare ku masu kallona da saurarona. A ‘yan uwa, wato wani topic ne guda biyu za mu yi magana a kai. Kowane topic cikin waɗannan topic guda biyu akwai shi ma abubuwa guda biyu a ƙarƙashinsa. Muna da topic guda biyu kuma kowanne ɗaya daga cikinsu akwai abubuwa biyu ƙarƙashinsa. A na farko shine maganar da na kunna yanzu daga wani malami ko abin nan ɗalibi ko matashi cikin matasan ɗariƙar Tijjaniya da yake magana akan abin da suka yi kwanan nan na binne shehin ɗariƙar Tijjaniya Ɗahiru Usman Bauchi da suka binne shi cikin masallaci. To an musu inkari, sun ji malamai sun yi huɗubobi daban-daban. Malamai sun yi huɗuba, ina nufin ahlus sunna sun yi huɗuba daga kowane mimbari. Ana yi musu inkari, ana yi musu tsawa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana binne mamaci a cikin masallaci, kama yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana gina masallaci akan kabari. Da masallaci da kabari a addinin musulunci ba sa haɗa hanya, ba sa haɗa inuwa. Masallaci da kabari ba sa ga maciji a addinin musulunci, ba a haɗa su. To da haka malamai sun fito sun yi huɗubobi suna ta koro hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da maganganun malaman musulunci. Suna ta karanto hadisai daban-daban, hadisai mutawatirai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa la'natullahi alal yahudi wan nasara, tsinuwar Allah ta tabbata akan Yahudawa da Kiristoci, ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid, suna riƙar kaburburan annabawansu a matsayin masallaci. Wato suna gina masallaci akan kabarin annabawansu da malamansu da salihai a cikinsu. Idan bawan Allah salihi ya mutu, to kabarinsa sai a zo a gina masallaci a kai, ko kuma a ɗauki gawarsa sai a kai masallaci sai a binne shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya tsine wa Yahudawa, Allah ya tsine wa Kiristoci, saboda wannan aikin da suke yi na buɗe ƙofa zuwa ga bautar wani Allah subhanahu wa ta'ala.
Bina'ul masajidi alal qubur yusayyiru al-qubur awthana tu'badu min dunillah. Saboda gina masallaci akan kabari yau da gobe bayan an yi wannan aiki yana mai da kabarin nan ya zama wani gunki, ya zama wani gunki da ake bautarsa koma bayan Allah, ake roƙonsa biyan buƙata koma bayan Allah, ake komawa gare shi lokacin bala'i koma bayan Allah. To saboda haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi tsawatarwa mai tsanani, yayi tsinuwa, wacce wannan tsinuwa malamai suka ce za ta ɗauki ma'ana biyu. Imma an takuna khabaran fa yakunu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama yukhbiru bi wuqu'il la'ni ala al-yahudi wan nasara bi sababi hadha al-fi'l. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa Allah ya tsine wa Yahudawa, Allah ya tsine wa Kiristoci. Wato labari manzon Allah yake bayarwa. Menene dalilin da yasa Allah ya tsine musu? Shine suna gina masallaci akan kaburburan annabawansu, suna gina masallaci akan kaburburan salihai da bayin Allah cikin su. Ko kuma faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama la'anatullah alal Yahudi wan nasara yakunu insha'an fa yakunu du'aan. Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana addu'a ne, yana cewa Allah ka tsine wa Yahudawa. Manzon Allah yana addu'a yana cewa Allah ka tsine wa Kiristoci. Sai manzo Allah ya faɗa aikin da suke yi na gina wuraren bautarsu. Suna gina wuraren bautarsu akan kaburburan bayan Allah da kaburburan annabawa daga cikinsu. Sai Ibnu Hajar da ya zo ƙarƙashin wannan hadisi, sai Ibnu Hajar ya ce wa inna ma la'ana man mada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsine wa al'ummomin da suka gabata, ko ya ba da labarin cewa Allah ya tsine musu. Ibnu Hajar ya ce isharatan ila dhammi man yaf'alu fi'lahum, ko li yuhadhdhira ummatahu isharatan ila dhammi man yaf'alu fi'lahum. Ibnu Hajar cikin Fathul Bari sai ya ce duk wannan tsinuwar da manzon Allah ya yi a cikin waɗannan hadisai daban-daban, hadisin Aisha, hadisin Ibn Abbas, hadisin Jundub ibn Abdullahi al-Bajali, hadisin Ibn Umar, hadisin Abi Huraira, hadisai mutawatirai da suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce qatalallahu al-yahud, ya ce la'anatullahi alal Yahudi wan nasara, ya ce la'anallahu al-yahuda wan nasara. Duk waɗannan hadisai daban-daban, Ummu Habiba da Ummi Salama, duk hadisan nan da suka zo daga waɗannan sahabbai masu yawa, duka ma'anarsu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin hakan, yana yin wannan tsinuwa don tsawatar da al'ummarsa kada ta faɗa irin wancan aiki da Yahudawa suka yi, kada mu yi irin wancan aiki da Kiristoci suka yi, Allah ya la'ance su akan wannan. Ina fata muna fahimta yan uwa musulmi. To, malamai suna ta karanto waɗannan hadisai akan mimbari, suna ta bayanin ma'anoninsu tare da karanto sharhi na malaman musulunci da suka gabata, cewa ga yanda aka fahimci hadisan, ga abin da hadisan suke nunawa na haramcin gina masallaci akan kabari, ko haramcin shigar da kabari masallaci da binne mamaci cikin masallaci. Har ma bayan sun gama kawo hadisai, sun kawo maganganun malamai, su koma kuma wajen almazahibul arba'a, su koma kuma kutubul fiqh, su koma mazhabar malikiya, a koma shafi'iyya, a koma hanbaliya, a koma Hanafiya. Ana karanto abin da malaman mazhaba suka faɗa na cewa duk ma wanda yayi sallah a masallacin da akwai kabari to ba shi da sallah. Suka ce li'annan nahya yaqtadi al-butlan, saboda manzon Allah ya hana sallallahu alaihi wasallama, ya hana yin sallah a masallacin da akwai kabari a ciki. To suna da wata ka'ida, annahyu yaqtadi al-butlan. Ina fatan muna fahimta. To da wannan matashi na ɗariƙar Tijjaniya ya ji malamai sun dage suna ta wayar da kan al'umma, suna ta karantarwa, suna yaɗa ilimi, suna yaɗa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna isar da saƙo inda bai je ba, suna kafa hujja, kuma dukkansu sun tashi. Har waɗanda ba a san su ma da raddi da mai da martani ba, a wannan karan an ji wasu daga cikinsu sun wato tsoma albarkacin bakinsu, sun tofa albarkacin bakinsu. Wasu daga cikinsu waɗanda ba a san su da raddi ba ma, za ku je yana cewa akwai wasu da yake ganin masu hankali ne, su ma sun yi magana.
Wato a wajen ɗan ɗariƙan kana so ka zama mai hankali, ya zama baka wa ɗariƙar saraddi, baka wa shehunan saraddi, to shi ne zaka zama mai hankali a wajensa. Ya ce ya yi mamaki akwai wasu malamai cikin ahlus sunna da yake musu kallon masu hankali, amma wannan karan haddasu ake yin raddi cewa ba a binne mamaci a cikin kabari. To yayi babu matsala, babu matsala. Yanzu za mu bi mu saurari jawabanka don mu baka amsa gaba-gaba, daki-daki. Ina fata muna fahimta. Auful kaila, auful kaila za mu yi maka. Wa auful kaila idza kiltum wa zinu bil qistasil mustaqim. Za mu auna maka cikakken mudu, za mu yi maka awo da cikakken mudu ba tare da mun tauye maka mudu ba. To shi yasa za mu koma mu dinga ɗauko lafuzan ka ɗaya bayan ɗaya.
Ai an binne shehi a masallaci, an binne shehi a masallaci, sun yi ta maganganu. Ɗazun nan nake ganin wani wanda a izala ya kamata a kira shi malami. A izala ya kamata a kira shi malami, kuma idan irin su za su yi irin wannan maganar ta yarinta, ta son zuciya, dan ba zan ce ta jahilci ba, gaskiya ba jahili ba ne.
Ku gane? Ku gane menene yarinta, menene kuma abin nan ƙuruciya da son zuciya a wajen 'yan ɗariƙa? Shine inda za ka taɓa shehunansu, ka taɓa tafiyarsu ta ɗariƙar Tijjaniya, ka nuna ta yi hannun riga da littafin Allah, ka nuna cewa Tijjaniya ta yi hannun riga da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to duk fa yanda suke ganin mutuncinka a da fa za fa su dawo fa su yi maka raddi. Dama duk abin da yasa suke ganin mutuncin naka shine kana kau da kai, ba ruwanka da su, su je su yi shirkar su, su yi kafircin su, baka kula su. Kana can kana magana cewa 2000 abin nan 27 wa za a zaɓa, shikenan ba ruwansu da kai, ba ruwansu da kai. In dai sun san dama kai hankalinka ba ruwanka da wani maganar aƙida, ba ruwanka da wani maganar me shehunan su suka karantar, me aka rubuta addinin su. In dai hankalinka yana ɓangaren siyasa da wa za a zaɓa, waye ba za a zaɓa ba, to za su ci gaba da ganin ka mutumin kirki mai mutunci. Amma duk ran da ka fito ka ce za ka nuna cewa ɗariƙarsu ta Tijjaniya ta yi hannun riga da addinin musulunci, inda musulunci ya yi daban, inda Tijjaniya ta yi daban, to wallahi tallahi sai sun taɓa ka, wallahi sai sun nuna ma ɗan yatsa. Ina ba da muna fahimta. Bari ku ji.
Amma idan za su yi magana ta yarinta, ta son zuciya, to ba laifi idan an ba su ansa.
Yarinta, magana ta yarinta ta son zuciya. Yana magana ne kan Bin Usman. Bin Usman ne ya hau minbari ya yi raddi, ya ce musu ba a haɗa masallaci da kabari. Ya ce abin da suka yi bid'a ce mai ɗoyi, in ji Bin Usman. To shi ne duk fa yanda shi Bin Usman ɗin ya kasance kowa ya sani, baya waiwayansu, baya magana kan shirkokinsu da bid'o'insu. To amma yau ɗin nan sau ɗaya da ya juyo kansu, to yau ya yi magana ta yarinta, yau ya yi magana ta son zuciya. Don haka wannan matashi ya fito zai ba da amsa. To Munir Koza mu je ba da amsa, ba ma amsar muna ji.
Yake cewa binne mamaci a masallaci haramun ne. Idan kabarin ya iske masallacin, to ne kabarin ake yi. Yace idan kuma masallacin ya iske kabari, rufe masallacin ake yi.
Yawwa, to a daidai nan Munir Koza, Bin Usman ya ce binne mamaci a masallaci haramun ne. To ya kamata kai kuma sai ka kawo raddi da amsa da zaka bashi, ka ce binne mamaci a masallaci ɗin ba haramun ba ne. Kai kuma sai ka kawo wanda ya rubuta wannan da sunan addinin musulunci. Kar fa ka koma ka ɗauko wani shehi na ɗariƙar Tijjaniya ko Ƙadiriya ko Sammaniya ko Khatimiya ko Burhaniya ko Nakshabandiya ko Ajalatiya ko duk wata ɗariƙa da ka sani. Ina ba ta ka fahimce ni, kar ka koma ka ɗauko mana wani littafi na wani shehin ɗariƙa, koma ɗauko mana littattafan addinin musulunci.
Karanta mana maganganun amintattun malaman addinin musulunci. Ka ce abinda bin Usman ya faɗa na cewa gina masallaci akan kabari haramun ne, ba haramun ba ne, ya halatta. Ko ba haka ba? To amma maimakon yayi wannan gabar sai ya tafi gaba ta gaba. Kun san gaba biyu ya faɗa. Cewa bin Usman ya ce gina masallaci akan kabari haramun ne, ko bin Usman ya ce in masallaci ya riski kabari to tone kabarin ake yi, ko kuma idan masallaci ya riski kabari rushe masallacin ake yi. To sai ya ɗauki wannan gaba ta biyu a kanta yake da damar ya tsokaci ya kawo shubuha. Amma gabar da bin Usman ya faɗi hukuncin gina masallaci ɗin akan kabari kai tsaye, sai ya ƙi kula wannan. Sai ya ƙi kula wannan, saboda ba zai iya kallon duniya ya ce wa duniya gina masallaci akan kabari halal ba ne. Saboda in ya faɗi wannan ba wanda zai iya taya shi faɗin wannan magana sai dai shehunnan ɗariƙa, dillalan shirka da kafirci, masu bautar kaburbura da shehunnai. Ba wanda zai taya shi illal quburiyun min as-sufiyyal gula. Ba wanda zai iya karanto maganarsa idan ba sufiya gula ba, al-quburiyina masu bautar kaburbura. Amma dai babu wani malami na musulunci da zai juya wa hadisan manzon Allah baya sallallahu alaihi wasallama ya goyi bayan wannan magana cewa ana gina masallaci akan kabari. To bari mu bi shi kan gabar da ya zaɓa ɗin yake ganin ta tubus tubus, saboda yana ganin akwai shubuha da zai iya kawowa. To bari mu bi shi can ɗin.
Malami ba izala dai mamaki da ya gama yawace yawacen yana neman hujja, wai sai kafa hujja da
Subhanallahi, subhanallah, subhanallah. Munir Koza, yanzu jawo hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sunansa yawace yawace. In ce an Abdullah, an Jundub ibn Abdullah al-Bajali qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama qabla an yamuta bi khams, ala inna man kana qablakum kanu yattakhidhuna al-qubur masajid, ala fala tattakhidhu al-qubur masajid fa inni anhaakum an dhalika. Yanzu kawo waɗannan hadisai cikin Bukhari da Muslim, ingantattun littattafai da ingantattun isnadai da suke tikewa zuwa ga sahabban manzon Allah daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yanzu wannan shi kake cewa yawo? Munir Koza, karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da karanta maganganun irin su Ibn Hajar da irin su Imamun Nawawi da makamantansu waɗanda suka yi sharhin Bukhari da Muslim, suka yi sharhin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yanzu wannan sunansa yawace yawace. Yanzu bin Usman yawace yawace yayi, abin da ya karanto na hadisan manzon Allah duka yawace yawace ne. In ka ji ana cewa yawo fa, ana nufin wani abu marar amfani. In ka ji an ce yawo, to wani abu ne marar amfani, marar manufa. Mutumin da ya fito yawo, kun gane wanda ya ce na fito yawo? Idan mutum ya ce ya fito yawo, to gaba ɗaya ba shi da wurin zuwa, ba shi da manufa, ba shi da abin da ya zo yi, kawai shirme ne, babu kuma wani amfani cikin wannan. Ya kamata ka kira wanda ya karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Ibnu Hajar ya ce inna ma la'ana man mada isharatan ila dhammi man yaf'alu fi'lahum. Ibnu Hajar cikin Fathul Bari, duk kawo waɗannan maganganun sunansa yawo. To mu je wannan kawo hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kawo maganganun malamai sunansa yawo. To kai kawo mana abu mai amfani, bari mu je kai daga wajenka.
Da littafin Tahzirus Sajid min ittikhazil qubur masajid ko min ittikhazil qubur masajid na Albani, wannan Albani dan kwanan nan. To abin da bai sani ba, abin da zamu gaya mana, shi wannan Albanin da ya hujja da shi da farko ma tukunna, Albani a duniyar ilimi bai isa zo marji'i ba, bai isa ba.
To Albani bai isa ya zama marji'i ba. To Munir Koza, Imamun Nawawi fa, ga Sharhu Muslim na Imamun Nawawi, ga Fathul Bari, zan karanto maka Ibnu Hajar. Jama'an kun lura, duk lokacin da na tashi wa 'yan ɗariƙa raddi, nakan takaita kan waɗannan wato manya-manyan malamai guda biyu, Abu Zakariya Yahya abin An-Nawawi, Yahya Nawawi Da kuma Ibn Hajar, Ahmad ibn Ali Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani. Za ku ga galibi nakan takaita kan waɗannan littattafai guda biyu, Fathul Bari da Sharhu Muslim, kan waɗannan malamai guda biyu. Me yasa? Saboda 'yan ɗariƙa su Munir Koza suna cewa ma Imamun Nawawi ɗin nan nasu ne ma ba namu ba ne. Saboda in suka samu wasu wurare da yake da wasu maganganu da ake ajiye masa, wasu maganganu da yayi game da siffofin Allah irin na Asha'ira, to sukan ma yi mana alfahari ma su ce ai Imamun Nawawin ma namu ne, saboda yana tare da mu wajen tawilin siffofin Allah. Haka nan Ibnu Hajar ɗin ma ai namu ne. To Munir Koza, Albani bai isa ya zama marja'i ba. Tahziru Sajid min ittikhadhil quburi masajid na Sheikh Nasiruddin Al-Albani da bin Usman ya karanta akan mimbari, mun yadda, sallamna jadalan, mun sallama maka jadalan. Albani bai kai ya yayi raddi ba, Albani bai kai ya zama marji'i ba. Imamun Nawawi ya kai ya zama marji'i? Imamun Nawawi ya kai ya zama marji'i? To ga abin da Imamun Nawawi yake cewa. Imamun Nawawi ya ce cikin Sharhu Muslim, Imamun Nawawi ya ce babu nahyi an bina'il masjidi ala al-quburi wa ittikhadhi suwari fiha wan nahyu an ittikhadhi al-quburi masajid. Kasan abwab tabwibat na Sahihu Muslim, kasan Imamun Nawawi ne yayi su. Shi Muslim ba shi da abwab, shi Muslim yana da kutub ne. Wannan abwab ɗin ka buɗe Sahihu Muslim kaga ana abwab abwab, babu kaza babu kaza, kulluhu min al-Imam an-Nawawi. Imam an-Nawawi ne yayi wannan. Ina ba da muna fahimta, shine yayi tabwibi na wato Sharhu Muslim. To ga abin da Imam an-Nawawi yake cewa, ya ce babun nahyi, ya ce babun da zai bayyana hanin da ya zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an bina'il masajidi, hana gina masallatai alal quburi akan kaburbura, wattikhadhi suwari fiha, da haramta zana hotuna a cikin masallaci, wan nahyu an ittikhadhil quburi masajid, da kuma hana gina ko hana gina masallaci akan kabari. Imam Nawawi da ya wannan tabwibi sai ya koro hadisan da Muslim ya rawaito. Ya kawo hadisin qatalallahu al-yahud, qatalallahu al-yahud, manzo Allah ya ce Allah ya tsine wa Yahudawa, ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Haka nan ya kawo hadisin Ummu Habiba da Ummi Salama cewa rafa annabiyyu sallallahu alaihi wa sallama ra'sa faqala ulaika shirarul khalqi inda Allah, inna ulaika idza kana fihim ar-rajulu salih famata banaw ala qabrihi masjidan. Imam an-Nawawi ya kawo waɗannan hadisai da Imam Muslim ya kawo, hadisan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake tsine wa Yahudawa, yake tsine wa Kiristoci akan gina masallaci ko gina wurin bauta akan kabari. Da Imam Nawawi ya gama sai ya ce qala al-ulama'u. Munir Koza, ajiye zancen Albani, barin karanta ma. Imam Nawawi ya ce qala ulama, shi ma kansa Imam Nawawi din ya ce maganar malamai ce ya ciro ba tasa ba. Yace qala ulama, ya ce malamai sun ce inna ma naha an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an ittikhadhi qabrihi wa qabri ghairihi masjidan. Yace malamai sun ce abin da yasa kawai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana a gina masallaci akan kabarinsa ko a gina masallaci akan kabarin waninsa, khawfan min al-mubalaghati fi ta'zimi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana a gina masallaci akan kabarinsa, ya hana a gina masallaci akan kabarin waninsa, tsoron kada a zo a wuce gona da iri wajen girmama wannan kabari, walliftitani bihi, akai matsayin wato fitunuwa da wannan kabari. Farubbama adda zalika ila al-kufri bima farubbama adda zalika ila al-kufri kama jara li kasirin min al-umam al-khaliya. Imam an-Nawawi ya ce me yiwuwa hakan ya kai ga a koma ana bautar wannan mamaci da aka binne a masallaci. Yace kama jara li kasirin min al-umam al-khaliya, Kama yanda hakan ta faru ga al'umomi da yawa waɗanda suka gabata. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambaci wasu daga cikin su har ya tsine musu. Saboda wannan aikin suka yi, a sanadiyar abin da suka yi kuma kaburburan annabawansu da salihan bayi cikinsu suka zama ababen bauta tare da Allah. Munir Koza, me zaka ce akan wannan magana ta Imamun Nawawi? Imamun Nawawi ya isa ya zama marji'i a addinin Musulunci ko bai isa ba? Imamun Nawawi bai tsaya nan ba, sai ya ce, walam mahtajati sahaba. Kun san abu na farko da suke kafa hujja da shi, su ce to ai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ai kabarinsa shi ma yana cikin masallacinsa. Ai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma kabarinsa yana cikin masallacinsa. Shi ma manzan Allah ya masallaci aka binne shi. Shikenan. Kama Imamun Nawawi ya ji abin da Munir Koza ya faɗa, sai Imamun Nawawi ya ce, wa inna mahtajati sahabatu ridwanullahi alaihim ajma'in wattabi'una ila ziyadati fi masjidi rasulillah sallallahu alaihi wasallam hina kasura almuslimuna وامتدت الزيادة إلى أن دخلت بيوت أمهات المؤمنين فيه، ومنها هجرة عائشة رضي الله عنها مدفن رسول الله صلى الله عليه وسلم وصاحبيه أبي بكر وعمر رضي الله عنهما، بنوا على القبر حيطانا مرتفعة مستديرة حوله لئلا يظهر في المسجد فيصلي إليه العوام ويؤدي لمحذور، ثم بنوا جدارين من ركني القبر الشماليين وحرفوهما حتى التقيا حتى لا يتمكن أحد من استقبال القبر. ولهذا قال في الحديث لولا ذلك لأبرز قبره، غير أنه خشي أن يتخذ مسجدا، والله تعالى أعلم. Munir Koza, barin fassara maka. Barin fassara ma mu ga wannan magana ta Imamun Nawawi za ta iya zama marji'i, za ta iya zama hujja wajen fahimtar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da gano ma'anarsu. Imamun Nawawi ya ce, lamma ihtajati sahabatu ridwanullahi alaihim, lokacin da sahabbai suka buƙaci su faɗaɗa masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wato dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a binne shi a masallaci ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya bar duniya, sahabbansa sun binne shi a ɗakin matarsa Aisha radiyallahu anha. Ɗakin Aisha kuma yana wajen masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Menene dalilin da yasa aka binne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ɗakin Aisha radiyallahu anha, ba a kai shi makabarta ba yanda ake kai kowa makabarta? Saboda abu biyu, dalili abu biyu ne. Dalili na farko, saboda annabawa ana binne su a inda Allah ya karɓi rayuwarsu. A inda Allah ya karɓi annabi a nan ake binne shi, ba a ɗarawa da shi ko ina. Ƙa'ida ta farko kenan. Ƙa'ida ta biyu shine abinda Aisha ta faɗa, ta ce laula zalika ubriza qabru ghaira annahu khushiya an yuttakhadha masjida. Abu na biyu da yasa aka binne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ɗakin matarsa Aisha, aka ɓoye shi a nan, saboda kada a kai shi makabarta, kabarinsa ya zama a bayyana a waje, ana cewa wannan shine kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To mutane jahilai su zo su fara bautar kabarin, suna cewa bari a je a yi addu'a a wurin, daga bari a je a yi addu'a kuma a koma ana cewa bari a roƙe shi. Daga cewa a je a roƙi Allah a wurin, wurin yana da albarka. Kun san da kaɗan kaɗan shedan yake kai mutane zuwa ga shirka. Farko zai ce ku je daidai wurin mana ku roƙi Allah, wurin akwai albarka. Idan kuka je kuka fara roƙon Allah a wurin, sai shaiɗan ya bari sai kun mutu, ƴaƴanku da jikokinku sun zo, sai ya ce musu ku roƙi mamacin kai tsaye. Sai amma daina roƙon Allah ɗin, a koma roƙon shi na kabarin kai tsaye. Ina fatan muna fahimta. To Aisha radiyallahu anha ta ce an binne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ɗakin ta dan a ɓoye kabarinsa, kada kabarinsa ya bayyana ƙarara a bayyane a gaban mutane, Kada mutane nan gaba su zo su gina masallaci ko su dinga bauta ko suna addu'a a wajen kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abin da yasa aka ɓoye kabarin kenan. Imam Nawawi ya ce walamma ihtajat as-sahabatu ridwanullahi alaihim ajma'ina, ya ce lokacin da sahabbai suka buƙaci a ƙara faɗaɗa masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wattabi'una, a lokacin tabi'ai ma an samu wannan buƙatar ta ƙara faɗaɗa masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma bari ku ji wani abun mamaki. Faɗaɗawa ta farko da aka yi wa masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan manzon Allah ya bar duniya, ita ce wacce aka yi a zamanin khalifancin Umar radiyallahu anhu. Wannan faɗaɗawar da aka yi a zamanin Umar, an faɗaɗa masallacin ta dukkanin kusurwar masallacin. Kowanne ɓangare na masallaci, kowace kusurwa an faɗaɗa, banda kusurwar da take kallon ɗakunan matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Da aka zo aka faɗaɗa masallacin, sai Umar ya ce a faɗaɗa ta nan, a faɗaɗa ta can, a faɗaɗa ta can, amma ya ce wannan katangar wacce take tsakanin masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ɗakunan matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma a cikin waɗannan ɗakunan, a ɗaya daga cikin waɗannan ɗakunan, a nan ne aka binne manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai Umar ibn al-Khattab ya ce wannan katangar kar a taɓa ta. A zamanin khalifancin Umar da aka zo faɗaɗa masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ta kusurwa uku kawai aka faɗaɗa masallacin. Zan karanta za ku ji. Ta kusurwa uku kawai aka faɗaɗa masallacin. Da aka zo wannan kusurwa ta huɗu, sai Umar ya ce fa ammal hujratu fala sabila ilaiha, kama yanda Ibn Sa'ad a cikin littafinsa At-Tabaqat ya kawo wannan asar daga Umar ibn al-Khattab, ya ce ammal hujratu fala sabila ilaiha. Umar ya ce kada a faɗaɗa ta nan, saboda in aka rushe wannan katangar aka ce za a faɗaɗa masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta wannan katangar da take kallon ɗakunan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a ƙarshe kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai wayi gari cikin masallaci. Sai Umar ya hana, yace ammal hujratu fala sabila ilaiha. Wannan yana cikin tabaqat na Ibn Sa'ad da isnadi ingantacce. Wannan kenan. Faɗaɗawa ta biyu, ba a sake faɗaɗa masallacin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama sai zamanin Usman ibn Affan radiyallahu anhu, shi ma Allah ya ƙara masa yadda. Shi ma Usman Allah ya ƙara masa yadda, da ya zo sai ya yi irin abin da Umar ya yi. A lokacin musulunci ya ƙara faɗaɗa, an ƙara ciyo manya-manyan ƙasashe na duniya, an ci su da yaƙi, sun musulunta, suna ƙarƙashin musulmi. Da haka masu zuwa Madina suna da yawa, akwai buƙatar a ƙara faɗaɗa masallacin. Shi ma Usman ibn Affan da ya tashi yayi at-tawsi'atu thaniya, faɗaɗawa ta biyu, shi ma sai yayi irin ta Umar radiyallahu anhu. Shi ma sai ya faɗaɗa masallacin ta kusurwa uku. Wannan kusurwar katangar da take kallon ɗakunan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma a ɗaya daga cikin ɗakunan a nan kabarin manzon Allah yake, shi ma Usman ibn Affan da ya zo sai ya ce kar a taɓa wannan katangar banda ita a faɗaɗawar, saboda in aka faɗaɗa da ita to kabari zai wayi gari cikin masallaci. Sai Usman ibn Affan shi ma ya hana. Ba a ƙara faɗaɗa masallacin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama tun faɗaɗawar da Usman ya yi masa, sai zamanin wani sarki cikin sarakuna da ake kira da suna Al-Walid ibn Abdul Malik, Abdul Malik ibn Marwan, Al-Marwan ibn al-Hakam. Kun gane? A zamanin khalifancin Al-Walid ibn Abdul Malik ibn Marwan, a zamanin wannan khalifa, yana shine khalifa na musulmin duniya gaba ɗaya. A lokacin gwamnan Madina kuma shine Umar ibn Abdul Aziz. Gwamnan Madina shine Umar ibn Abdul Aziz. Sarkin musulmi na duniya kuma shine Al-Walid ibn Abdul Malik. To sai Al-Walid ibn Abdul Malik ya bada umarni, Ya ce a je a faɗaɗa masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda akwai buƙatar faɗaɗawar, musulmi suna zuwa daga ko'ina daga duniya, masallacin yana musu kaɗan, a je a faɗaɗa shi. Sai wannan sarki Alwalid ibn Abdul Malik sai ya yi umarni ya ce a faɗaɗa masallacin ta kowace kusurwa, har wannan kusurwar wacce in aka faɗaɗa masallacin ta wannan kusurwa, kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai wayi gari a cikin masallaci. Sai Alwalid ibn Abdul Malik ya ce a faɗaɗa har nan ɗin. To, yaushe ne Alwalid ibn Abdul Malik ya faɗaɗa masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta kusurwa huɗu gaba ɗaya, wanda daga ranar ne kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wayi gari a cikin ƙwaryar masallaci? Wace shekara ce? Kuma waye da waye suka rage a cikin sahabban manzon Allah a wannan lokaci a garin Madina? Amsa shine Al-Walid ibn Abdul Malik ya samu khalifanci, ya samu sarauta ta musulmin duniya. Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana 86, shekara ta 86 da hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A lokacin ne Al-Walid ibn Abdul Malik ya zama shine khalifatul muslimin. Ya mutu hijira tana 96, ya hau 86, ya mutu hijira tana 96. To a tsakanin wannan shekara 10 da ya yi, a wannan lokacin ne ya ba da umarnin, a cikin wannan shekara 10, a nan ne ya ba da umarni cewa a je a faɗaɗa masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta kowane ɓangare. A faɗaɗa masallacin ta ko'ina, har ta wannan katangar da su Umar da su Usman suka yi ta tsallake ta, suka ce kar a taɓa wannan katangar. Shi wannan sarkin ya ce a faɗaɗa har wannan katangar. Jama'a, ina kai ku wannan shekarar da shi kansa Al-Walid ibn Abdul Malik ya zama sarkin musulmi na duniya, a wannan shekara babu wani sahabi ko guda ɗaya da yake numfashi cikin sahabban manzon Allah wanda yake rayuwa a Madina. A lokacin duk wanda ya taɓa yin ido biyu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Madina babu wanda ya rage, duk sun bar duniya. Shekara ta 86 babu wani sahabin manzon Allah a Madina sallallahu alaihi wasallama. Laysa bil Madinati ahadun min ashabi rasulillah. Kun gane? Ba wai ba wani sahabi na manzon Allah a duk duniya ba, ba duk duniya ba. Kun san sahabban manzon Allah sun yaɗa a duniya, sun shiga ko ina. Amma game da Madina ɗin, game da ita Madinatu Rasulillah, in shi garin Madina na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a wannan shekara ba sahabi ko ɗaya da yake numfashi. Saboda daga cikin waɗanda suka yi nisan kwana a sahabban da suka rayu a Madina, waɗanda suka yi nisan kwana kuma ba su bar Madina ba har suka mutu a Madina, akwai Jabir ibn Abdullah. Jabir ibn Abdullah yana ɗaya daga cikin na ƙarshe-ƙarshen waɗanda suka rayu a Madina, ƙarshe-ƙarshen waɗanda suka mutu a Madina. Jabir ibn Abdullah ya bar duniya hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tana 78. Tana nawa? Tana 78. Shi kuma Al-Walid ibn Abdul Malik ya karɓi sarauta da shugabancin musulmi hijira tana nawa nace? 86. 78 zuwa 86 shekara nawa ne tsakani? Wato na ƙarshe-ƙarshen wafati, ko wanda ya yi wafati na ƙarshe daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a garin Madina shine Jabir ibn Abdullah. Shi kansa bayan mutuwarsa sai da aka kusa shekara 10 ko sama da haka kafin ma shi wannan sarkin da ya faɗaɗa masallacin har ya shigo da ɗakunan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka wayi gari cikin masallaci, ba a ma bashi mulki ba a lokacin. Jama'a, Allah ya sa kuna fahimta ta.
Allah ya sa kuna fahimta ta. Bari in gama karanta wannan maganar ku ji. Imam Nawawi ya ce hina kasural muslimuna, ya ce lokacin da musulmi suka yi yawa, wamtaddatiz ziyadatu, shine aka zo aka faɗaɗa masallaci, ila an udkhilat buyutu ummahatil mu'minina fihi, har aka yi faɗaɗawar da aka shigo da ɗakunan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin masallaci. Sai me kenan? Sai ya zamana kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wayi gari a cikin masallaci. Idan ka zo ka ce wa mutane an binne manzon Allah a masallaci, kowa ya san kai jahili ne, baka san me kake ba. Idan ɗan bid'a ɗan Tijjaniya ya zo ya ce muku ga manzon Allah ma shi ma a masallacinsa aka binne shi, kun san cikakken jahili ne, ba sai an ce muku komai ba, kun san jahili ne. Manzon Allah ba a binne shi a masallaci ba. Manzon Allah ya hana binne mutane a masallaci. Manzon Allah ya yi tsinuwa akan mutanen da suke binne annabawansu a masallaci ko su gina masallaci akan kabarin annabawansu. Kuma wannan aiki da aka yi na faɗaɗa masallaci har kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wayi gari cikin masallaci, ba a yi wannan aiki ba sai bayan mutuwar ammatu sahaba alladhina kanu bil Madina, bayan mutuwar sahabbai baki ɗayansu da suke Madina, ba wani sahabi ko ɗaya da aka yi wannan aikin a gabansa. Kuma tabi'ai da aka yi aikin a gabansu a lokacin, su Sa'id ibn al-Musayyib, su wato abin nan Mujahid da makamantansu, sun yi inkari ga wannan shugaba, sun masa inkari cewa abin da ya yi ba daidai ba ne. An rawaito cewa suna cewa wannan abu na faɗaɗa masallaci ta wannan kusurwa, faɗaɗa masallaci ta wannan ɓangare, da shigo da wato ƙabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wayi gari cikin masallaci ta hanyar faɗaɗa masallaci, su Sa'id ibn al-Musayyib sun yi inkari ga Al-Walid ibn Abdul Malik cewa wannan abu da ya ba daidai ba ne. Ina ba da muna fahimta. An rawaito haka daga wajensu, kama yanda wato ya zo cikin at-tabaqat na wato Ibn Sa'ad. Abu na gaba shine Imam Nawawi sai ya ce ila an udkhilat buyutu ummahatil mu'minina, har aka shigar da ɗakunan matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fiya suka wayi gari a cikin masallaci. Yace wa minha hujratu Aisha, daga cikin ɗakunan matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai hujratu Aisha, akwai wannan ɗaki na Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, madfanu Rasulillah, wurin da aka binne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa sahibaihi, wurin da aka binne Abubakar da Umar radiyallahu anhu ma, Allah ya ƙara musu yadda. Sai ya ce, Imam Nawawi ya ce da aka yi haka, sai ya ce banau alal qabri hitanan. Al-Walid ibn Abdul Malik bayan ya sa an yi wannan aiki na shigo da ɗakunan matan manzon Allah cikin ƙwaryar masallaci ta hanyar faɗaɗawa, to sai ya ce amma bari a yi wata hikima, a yi dabara, ya zama kama an shigo da ɗakunan kuma kama ba a shigo da su ba. Banau alal qabri hitanan murtafi'atan mustadiratan haulahu, sai ya sa aka gina wata katanga wacce za ta ware wannan kaburbura guda uku su zama ba a cikin masallaci suke ba. Li'alla yazhara fil masjidi, saboda kada waɗannan kaburbura su bayyana a masallaci, sai aka sa wata katanga aka gina aka katange kaburburan ɗakin Aisha radiyallahu anha, sai aka gina katanga doguwa mai tsawo. Duk wanda ya je Madina, inda ya lura wannan babu salami ɗin, in ka shiga za ka yi sallama, in ka lura za ka ga inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake kwance da shi da Abubakar da Umar, wuri ne da babu ta inda za a kai ka ga wurin, saboda an sa katanga an gine shi ta baya. In ka shigo rauda ta baya, ba za ka taɓa ganin kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin masallaci ba. Idan ka biyo ta babu salami, nan ma ba za ka ga kabarin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. To me ya faru? Imam Nawawi ya ce banau alal qabri hitanan, wata katanga aka gina murtafi'atan mai tudu, Mustadiratan, aka yi ta rawun, ta yi rawun haulahu, ta kewaye kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kabarin Abubakar da Umar. Yace li Allah ya zahara fil masjidi, dan kada kaburburan su bayyana a masallaci, fa yusalli ilaihi al-awam, saboda kada jahilai yan Tijjaniya su je suna sallah suna kallon kabari maimakon su kalli alƙibla. Sai ya ce wa yu'addi li mahzur. Imam Nawawi ya ce in aka yi haka, in aka kalli kabari aka yi sallah, to an aikata haramun a cikin addinin musulunci. Imam Nawawi ya ce summa banau jidaraini, bayan an gina waccan doguwar katanga sai kuma aka koma ɓarayanta guda biyu, aka ɗauko katangogi guda biyu, aka sake gina wasu katangogin guda biyu, jidaraini guda biyu, min rukunayil qabri shimaliyaini, daga gefen kabarin na arewa, gefen kabarin ta arewa sai aka ɗauko katanga guda biyu, wa harafuhuma, katangar kuma sai aka abin nan, aka gittiya katangogin, suka gitta juna, hattal taqaya, har suka haɗu. Yace hatta la yatamakkana ahadun min istiqbal al-qabri, aka yi ta yadda duk iya shirkarka, duk maitarka da kafircinka, ba yanda za a yi ka iya kallon kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka yi sallah. In ji wa? In ji Imamun Nawawi. Yace hatta la yatamakkana ahadun min istiqbalil qabri, an yi haka ne dan a tarewa jahilai ƙofa, ya zama ba wanda zai iya wato samun damar kallon kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi bauta a wurin. Ina ba ta muna fahimta. To jama'a, ku ajiye min wannan, mu koma wajen Ibnu Hajar. Al-Hafiz Ibnu Hajar cikin Fathul Bari, juz'i na 4, Kitabul Janaiz, da ya zo ƙarƙashin hadisin Aisha radiyallahu anha da ta ce laula zalika la ubriza qabru, sai Ibnu Hajar ya ce qauluha la ubriza qabru, da ta ce laula zalika la ubriza qabru, ta ce da ba dan ana tsoron kada wasu mutane su zo su ce za su gina masallaci akan kabarin manzon Allah ba, da an fito da kabarin manzon Allah kama kowa, da an binne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yanda ake binne kowa a makabarta. Sai ta ce ai, sai Ibnu Hajar ya ce ai la kushifa qabrun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, da an bayyana kabarin manzon Allah a fili, walam yuttakhadh alaihi alha'il, ya ce da ba a sa wani makari ba, da ba a sa wata katanga ba. Sai Ibnu Hajar ya ce wal muradu al madfanu, wal muradu, ya ce abin da ake nufi addafnu kharija baitihi, abin da Aisha take nufi laula zalika la ubriza qabru, tace da ba dan haka ba ai da an binne shi a wajen ɗakinta, da an fito an binne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a wajen ɗakinta, inji Ibnu Hajar. Yace wa hadha qalat wa Aisha, ya ce wannan magana Aisha ta faɗe ta qabla an yuwassa al masjidun nabawi. Ibn Hajar ya ce kafin a faɗaɗa masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce wa lihadha, saboda haka lamma wussi al masjidu, bayan an faɗaɗa masallaci, ju'ilat hujratuha musallasata shakli muhaddadatan. Yace shi yasa bayan da wannan sarki Al-Walid ibn Abdul Malik ya faɗaɗa masallaci, sai kuma yasa aka yi wata hikima, aka gina waɗannan katangogi da suka zama triangle, aka yi wasu katangogi masu kama da triangle waɗanda suka kewaye kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka zagaye kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Abubakar da Umar. Kabarin manzon Allah da Abubakar da Umar suka zama kama ba a masallacin suke ba. Yace hatta la yata'atta li ahadin an yusalli ila jihati al-qabri. Ibn Hajar ya ce an yi haka ne dan kada wani ya samu damar yin sallah yana kallon kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma istiqbalil qibla, in dai zai kalli alqibla to ya zama ba zai iya kallon kabarin manzon Allah ba. Wannan ita ce hikimar da ta sa aka gina waɗannan katangogi guda uku a wato sura ta triangle, kama yanda Ibn Hajar yake faɗa. Ibn Abdul Hadi Shi ma yake cewa inna ma udkhilatil hujratu fil masjid fi khilafati al-Walid ibn Abdul Malik. To jama'a, mun ji wannan, mu koma wajen Munir Koza. Mun sha wannan karatu, mu koma wajen Munir Koza mu ji ƙarashen jawabansa.
Abin da bai sani ba, abin da za mu gaya mara, shi wannan Albanin da ya hujja da shi da farko ma tukunna, Albani a duniyar ilimi bai isa zo marji'i ba, bai isa ba.
To Munir Koza, Albani bai isa ba. Imamun Nawawi nan da muka gama karanta maka ya isa? Imamun Nawawi ya isa? Ibn Hajar, Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani ya isa ya zama marji'i? Ka ji maganganunsu da muka karanta maka.
Ba zai taɓa zama reference ba Albani a duniyar musulunci. Dalili, kwanan shi nawa da zuwa, duk abin da ya kamata Albani.
Ajiye Albani, rabu da Albani. Me zaka ce kan maganganun Imamun Nawawi da muka karanta? Me zaka ce kan abin da Ibn Hajar ya faɗa cikin Fathul Bari, Kitabul Janaizi, hadisin Aisha qalat laula zalika la ubriza qabru ghaira annahu khushiya an yuttakhadha masjida? Me zaka ce kan wannan hadisai da abin da malamai suka faɗa ƙarƙashin su? Me zaka ce kan wannan magana ta Imamun Nawawi ƙarara?
Ya ba da a matsayin fatawa, to ya kamata a ce wasu magabatan malamai sun riga shi akan wannan fatawar. To idan haka ne, dan me za a taƙaita kan Albani, a wuce inda shi ma ɗauko mana?
To yanzu mun wuce zuwa inda Albani ya ɗauko. Zaka yadda? Zaka yi imani? Zaka karɓa?
Idan kuma ba wanda ya riga shi a wannan fatawar, kuma wannan abin ya taɓa faruwa a musulunci, ba wanda ya yi fatawar, sai daga baya Albani ya zo ya yi wannan fatawar, to ya kamata a ce Albani idan ya ce na amsa wuce fatawar ka fa rajul amma ya maka kayan ka.
Kai matsalarka Munir Koza rainin wayo ne da kai. Akwai rainin wayo, ga baƙin jahilci. Ga baƙin jahilci. Wai da kun je Abuja ɗin nan kun samu kun dawo haka, kun ɗan sa riga da hula wajen wancan abin mutumin naku na Abuja. To sai ku dawo kuna tunanin za ku hau social media ku yi magana a matsayin malamai. Yanzu dan Allah Munir Koza, baka jin kunya? Idan baka da kunya ai ba abun mamaki ba ne. Baka tsoron Allah? Allah ba abun tsoro ba ne a wajenka, Munir Koza? Allah ba abun tsoro ba ne a wajenka? Yanzu kana iya tara jahilai kana taɗe baki, kana taɓe baki, kana bayani. Ka tara jahilai kana taɓe baki, kana bayani, ka sa riga, ka sa hula, an mata aiki, an yi mata aska nawa ne, ka sa kaza, kana zaune a gaban jahilai kana taɓe baki, sun ɗauke ka malami. Baka kunyar su, baka kunyar su, kuma baka jin wato su ɗin amana ne a wajenka. To ya Allah kuma? Ya Allah mai duka, Allah da ke kallonka, Allah da ya fi kowa saninka, mahaliccinka. In ka kasa jin kunyar mutane, baka jin tsoron Allah, Munir Koza? Waɗannan maganganun da kake faɗa, Munir Koza, baka jin fargaba cewa ba iya mutane ne suke sauraron ka ba? Abin da yake fitowa daga bakinka ba iya mutum ɗan uwanka ne yake jinka ba, Allah ma mahaliccinka shi ma yana jinka. Baka jin fargabar wannan? Baka jin tsoro? Yanzu maganar Albani ɗin ce kake cewa ba ta da magabata, a cewa Albani an mayar masa. To yanzu ga ta na karanta maka daga wajen Imamun Nawawi, ga ta na karanta daga Ibnu Hajar cikin Fathul Bari. Me zaka ce akan waɗannan malamai? Zaka yi imani? Zaka dawo ka karɓa, ko me matsayarka?
To idan muka ɗauki wannan, shi abin na farko kenan kan shi kashi Albani tukuna. Na biyu, yala yana gayyatar kowa ya nemi Tahziru Sajid na Albani din. Ya ga yadda Albani ya ba kanshi wata irin baƙar wahala kafin ya iya tabbatar da abin da yake son tabbatarwa a littafin. Kuma
Wallahi bakar wahala in dai tattara hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce bakar wahala da Albani ya bawa kansa, kai madalla da wannan bakar wahala. Bakar wahala ta tattara hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ingantattu da biyo da maganganun malaman musulunci irin su Imamun Nawawi, irin su Ibn Hajar, da maganganun wato malaman mazhaba Irin maganganun malaman Malikiya, Shafi'iyya, Hanbaliya, abin Hanabila, Ahnaf. In dai tattara hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da biyo da maganganun malamai da bayyana wa mutane hukuncin gina masallaci akan kabari ƙarƙashin qala Allahu, qala rasuluhu, qala sahabatu, wannan karatun da kuka ji mun shimfiɗa ɗazu ɗin nan, in dai wannan ita ce bakar wahalar da Albani ya bawa kansa, to kai Albani, Allah ya saka maka da alkhairi. Wannan bakar wahala da ka bawa kanka wajen tattaro maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da maganganun malamai magabata da maganganun malaman tafsiri, kai Allah ya saka maka da alkhairi Albani. Kai kuma Munir Koza da baka bawa kanka bakar wahala ba, kaga gashi nan kana zaune a kishingide, wani ya je ya sha wahala ya tattara maganganun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ka zo kana masa rashin mutunci, kana masa ɗiban albarka, kana taɓe baki, kana magana, jahilai suna yi ma kabbara, suna ziga ka saboda sun ga shaddar da kasa tana kyalli. Shikenan suna kana magana suna ma kabbara. Kai kaga kai baka bawa kanka wahala ba, to kai ina zaka sha wata bakar wahala? Kai daga nan fa zaka yi magana, kai fa kawai ƙaryatawa zaka yi. Kawai a ce Allah ya ce, manzon Allah ya ce, malamai sun ce, kawai ka ce ƙarya ne. Kaga kai baka sha wahala ba, kai gaskiya. Mai tattara hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya sha bakar wahala. Wanda zai tafi neman littattafai yanzu, ko ni ɗin nan yau kafin ma raddi, ai na sha bakar wahala. Baka ga karatun nawa da safe na sanar ba, nace zan yi karatun da safe, amma na zo na zauna ina ji na da na durƙusa kan littattafai na kusa awa 4 ban ɗago ba. In ɗauki wancan littafin ajiye, na kusa awa 4 ina maktaba. Abinda da na ɗauka da na shiga maktabar babba zan fi minti 15 ba, amma na kusa awa 4. To kaga mu da muke nemo maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da maganganun sahabbansa da karanto maganganun malamai, kaga dole mu sha bakar wahala. Eh, amma kai da zaka zo ka sa shadda mai kyalli, ka abin nan, ka ƙaryata abin da muka faɗa, kaga kai ba sai ka sha wahala ba. Yanzu dan kawai zaka ƙaryata ni sai kai awa 4, sai kai awa 4 a maktaba kana ɗauko littafi ka ajiye wannan ka ɗauki wancan, ai ba ka buƙata. Ka gane?
Yana gayyatar kowa ya nemi Tahziru Sajid na Albani din, ya ga yadda Albani ya ba kanshi wata irin baƙar wahala kafin ya iya tabbatar da abin da yake son tabbatarwa a littafin, kuma har yayi yawo a littafin ya kare, akwai tambaya ɗaya ko matsala.
To madalla da bakar wahalar nan, madalla da wannan bakar wahalar, amma me ya tambaya ɗayan? Ya ce ya yi yawo ya gama, akwai tambaya ɗaya da Albani bai amsa ba, tana ina?
Ɗaya da ya kamata ya bi ta amma bai bi ba, wanda kuma da ya bi ta na amsa shi take. Ya zo maganar yana cewa wai ana yada shi sai a ce ai manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallama ai kabarin shi yana masallaci, yayi ta maganganu akan wannan. Ai su annabawa idan aka binne duk inda suka yi wafati, inda Allah ya amshi su ana ake binne su, shi yasa aka binne manzon Allah a ɗakin sai da Aisha, kuma masallacin da ya isko shi, kuma yayi ta magana. To amma idan muka koma fitar wannan malamin da na magana wanda yake cewa idan masallaci ya iske kabari rusa masallacin ake, in kabarin ya iske masallaci, idan kabarin ya iske masallacin tone shi ake, sai mu ce to masallacin manzon Allah ya iske kabari. Haka ne, mun yarda lokacin da aka yi da aka binne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin masallaci ne a ɗakin sai da Aisha ne. Amma yanzu me ya faru? Masallaci ya iske kabari, an rusa masallacin. To ɗaya kenan.
Ba a rushe masallacin ba, amma ka san me aka yi? Gashi Imamun Nawawi ya faɗa. Imamun Nawawi ya ce banau alal qabri hitanan murtafi'atan mustadiratan hawlahu li alla yadhhara fil masjid fayusalli ilayhi al-awam wa yu'addi li mahzur, thumma banaw jidaraini min rukunay al-qabri ash-shimaliyaini wa harafuhuma hatta iltaqaya hatta la yatamakkana ahadun min istiqbal al-qabri. ولهذا قال في الحديث لولا ذلك لأبرز قبره غير أنه خشي أن يتخذ مسجدا والله تعالى أعلم بالصواب. Ba a rushe masallacin ba, amma an yi wani abu wanda yake a matsayin rushe masallacin, a matsayin raba kabarin da masallacin.
A matsayin raba kabari da masallacin. Akwai abin da aka yi, gashi nan Imamun Nawawi ya faɗa. Koza ko yanzu kun bar mana Imamun Nawawi ɗin nan ne kun haƙura? Imamun Nawawi ɗin nan yanzu dai kun haƙura kun bar mana shi, ko ya ake ciki? Ya ake ciki? Imamun Nawawi da ya zo ya ce kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da masallaci ya riske shi, ba a bari kabarin ya shiga masallaci ba. Akwai matakai da aka ɗauka masu tsauri a wannan lokacin. Duk da cewa abin da ya fi shine abin da Umar ya yi, abin da Uthman ya yi. Duk a zamaninsu sun faɗaɗa masallaci, amma ba su faɗaɗa shi ta wannan gefen ba, ba su faɗaɗa shi ta wannan kusurwa da take kallon ɗakunan matan manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Sai suka faɗaɗa masallacin ta sauran kusurwoyin guda uku. To amma shi ma Al-Walid ibn Abdul Malik yana khalifa a lokacin da gwamna kuma shine Umar ibn Abdul Aziz a garin Madina, da suka faɗaɗa masallacin ta ko'ina sai suka ɗauki wani mataki. Banau, Imamun Nawawi ya ce banau alal qabri hitanan, wata katanga aka gina akan kabarin, aka raba shi da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai katanga da aka gina aka raba kabarin manzon Allah da masallacinsa. Bayan an gina wannan katangar sai aka ƙara gino wasu katangogi guda biyu. Yace summa banau jidaraini min rukunayil qabri shimaliyaini. Sannan aka ɗauko wasu katangogi guda biyu daga arewacin kabarin, har waɗannan wato katangu guda biyu suka haɗu, ta yanda duk bala'in ƙwarewarka a shirka da kallon kabari kai sallah, in ka je masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baka isa ka gane ina ma kabarin yake ba, bare ka kalli kabarin kai sallah. Ko ka shiga rauda ba za ka iya istiqbalu qabrihi ba sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ya je masallacin manzon Allah ya shiga rauda ya san abin da nake faɗa. Ina ba da muna fahimta. To Imam Nawawi ya faɗa da masallacin manzon Allah ya riski kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an raba, akwai matakin da aka ɗauka. Me yasa baka faɗa ba? Ibn Hajar ma nan cikin Fathul Bari haka ya faɗa. Ibn Hajar ma ya ce wali hadha lamma wussi al masjidu, ya ce lokacin da aka faɗaɗa masallacin manzon Allah, ju'ilat hujratuha, sai aka sanya ɗakin Aisha musallasata shakli muhaddadatan, sai aka gina wa ɗakin Aisha wasu katangu guda uku, aka yi su a sura ta triangle, aka yi su triangle. Ibn Hajar ya ce hatta la ya ta'atta li ahadin an yusalliya ila jihatil qabri ma istiqbalil qibla. Ibn Hajar ya ce an yi haka dan a hana jahilai yan Tijjaniya damar yin shirka da kallon kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su sallah. To billahi lazi Munir Koza, wannan karan ko dai ka ɗauko maganganun su Ibn Hajar da Imamun Nawawi ka ba da amsa, ko kuma 'yan Tijjaniya ku fito ku ce kun bar mana Ibn Hajar, kun bar mana Imamun Nawawi. Eh, da kuna cewa naku ne, amma wannan karan na tabbata in kuka kasa ba da amsa kan abin da suka faɗa, na san tabbata bar mana su za ku yi.
Ai an a littafin ya kare. Yana gayyatar kowa. Yadda Albani ya ba kanshi wata irin bakar wahala kafin ya iya tabbatar da abin da yake son tabbatarwa a littafin, kuma har yayi yawo a littafin ya kare, akwai tambaya ita amma bai ba, wanda kuma da ya bi ta na ansa shi take. Ya zo maganar yana cewa wai ana yada shigo wani sai.
Shi ma idan kuma ba wanda ya riga shi a wannan fatawar, kuma wannan abin ya taɓa faruwa a musulunci, ba wanda ya irin fatawar sai daga baya
Ba wanda ya irin wannan fatawar duk waɗannan malaman da muka karanto.
Albani ya zo ya yi wannan fatawar, to ya kamata a ce Albani idan ya ce na amsa wuce fatawar ka fa rajul amma ya maka kayan ka.
To yanzu sai ka kira Imamun Nawawi, shi ma in ya juyo ka ce wa Imamun Nawawi abin da ya faɗa raddun. Ka kira Ibn Hajar, shi ma Ibn Hajar in ya juyo ka ce masa abin da ya rubuta a cikin Fathul Bari raddun, shi ma ka ce masa fahuwa raddun. Ka gane Munir Koza?
To idan muka ɗauki wannan, shi abin na farko kenan ta shi kashi Albani tukuna. Na biyu, yala yana gayyatar kowa ya nemi Tahziru Sajid na Albani din. Ya ga yadda Albani ya ba kanshi wata irin bakar wahala kafin ya iya tabbatar da abin da yake son tabbatarwa a littafin.
To dama ilimi ai dole sai an sha bakar wahala ko jama'a? Ai ilimi ba da sauƙi ba. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan shiga wani yanayi, matsanancin yanayi idan ana masa wahayi. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai karɓi wahayi daga Allah cikin sauƙi ba. To da haka tattara hadisan manzon Allah shi ma dole ya zama akwai bakar wahala, sai dai lada kuma, sai dai lada mai girma ga wanda ya ba da lokacinsa ya ba da kansa don hidima da nemo ilimi da yaɗa shi cikin al'umma. Wannan aiki ne babba, jihadi ne. Ku kuma da ba kwa so ku sha bakar wahala, ba gashi nan kuna ta shirka ba, kuna kafirci, kuna bautar shehunnai, kuna ganin bincike cikin addinin musulunci bakar wahala ce.
Kuma har yayi yawo a littafin ya kare, akwai tambaya ɗaya ko matsala ɗaya da ya kamata ya bi ta amma bai bi ba. Wanda kuma da ya bi ta na amsa shi take. Ya zo maganar yana cewa wai ana yaɗa shi sai a ce ai manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallama ai kabarin shi yana masallaci, yayi ta maganganu akan wannan. Ai su annabawa idan aka binne duk inda suka yi wafati, inda Allah ya amshi su, ana ake binne su, shi yasa aka binne manzon Allah a ɗakin sai da Aisha, kuma masallacin da ya isko shi, kuma yayi ta magana. To amma idan muka koma fitar wannan malamin da na magana wanda yake cewa idan masallaci ya iske kabari rusa masallacin ake, in kabarin ya iske masallaci, idan kabarin ya iske masallacin to shi ake, sai mu ce to masallacin manzon Allah ya iske kabari. Haka ne, mun yarda lokacin da aka yi da aka binne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin masallaci ne a ɗakin sai da Aisha. Amma yanzu me ya faru? Masallaci ya iske kabari, an rusa masallacin. To dai kenan.
Ba rushe masallacin ba, to amma ai da sai ka faɗi wanne mataki malamai suka faɗa. Gashi na karanta ga abin da Ibn Hajar ya faɗa, ga abin da Imam Nawawi ya faɗa. Yace da masallacin ya iske kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ga matakin da aka ɗauka, ga katangar da aka gina, ga yanda aka yi aka raba kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa guda biyu Abubakar da Umar, ga hikimar da aka yi aka yi dabara aka raba su da masallacin. Don haka inda manzon Allah yake kwance daban, masallacin manzon Allah daban. Me yasa baka faɗa abin da su Ibn Hajar suka faɗa ba? Ko ka bar mana Ibn Hajar? Me yasa baka faɗa abin da Imam Nawawi ya faɗa ba? Ka bar mana Imam Nawawi?
Abin da nace shi bai iso kai ba, idan ya kare dalilin binne manzon Allah a wannan wurin. Abubakar da Umar su ma akwai nasin da ya ce duk inda suka mutu a binne su a wurin, in akwai sai mu ce to ba wanda ya mutu a nan.
Yawwa, to ga tambayarsa. Ya ce in dai binne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ɗakin Aisha radiyallahu anha, wato nassi ne na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya nuna cewa za a binne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a inda yayi wafati a ɗakin Aisha. Yace to yana da tambaya, a amsa masa in an isa. A amsa masa tambayarsa in an isa. To me yasa Abubakar da Umar su ma aka binne su a wajen? Su ma annabawa ne? Abubakar da Umar su ma annabawa ne? Ko su ma a nan suka rasu? Ba kowa ɗauko gawarsa aka yi aka zo aka kawo shi ba aka binne shi jikin kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Ya ce a kawo nassi. Munir Koza, ga nassi. Mu kenan, mu nassi ne ba naushi ba, ko ba haka ba? Kai, ahlus sunna sun yi, wallahi sunna ta yi, sunna ta yi, nassi ba naushi ba. Amma kun ga ku yanzu kun yi wa mabiyanku tarbiyya, mummunar tarbiyya, da an ƙure ku mabiyanku sai su ta ashar kama mahaukata a social media. Mu kuma gashi kayi tambaya, to za mu amsa.
Cikin fara'a ma da murmushi. Mu kawo nassi, menene nassi na dalili da yasa aka binne Abubakar da Umar a jikin kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Ga hadisin, buɗe Sahihul Bukhari da Muslim, in karanto maka hadisin Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu. Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kara masa yadda, yake cewa tawadda fi baitihi thumma kharaja. Abu Musa al-Ash'ari wata rana a garin Madina yayi alwala a gidansa sai ya fito. Faqala, sai Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kara masa yadda, sai ya ce la'alzamanna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama wala akunanna ma'ahu yawmi hadha. Abu Musa al-Ash'ari ya ce yau ɗin nan da ya fito da safe, ya ce yau na yi alkawari ba inda zani, yau ba inda zani, kawai zuwa zan yi illizimci manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Yau duk wasu harkoki na da na kasuwa, in je in buɗe shago, ko in tafi noma, ko in tafi gona, ko in tafi wani nema, ko in tafi wani kula da iyali, ko wata buƙata ta iyalai na, ya ce yau ba abin da zan yi, yau kawai ni dan majalisar manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Allahu akbar. Faja al masjida. Kai, waɗannan kwanaki an yi kwanaki masu albarka, kwanakin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yawo a doron ƙasa. Waɗannan kwanaki masu albarka, kwanakin da manzon Allah yake numfashi a doron ƙasa. Kai, waɗannan kwanaki akwai manyan kwanaki. Shikenan, Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara masa yadda, faja al-masjida, kawai Abu Musa al-Ash'ari sai ya zo masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fasala anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, ya ce salamu alaikum, ya ce manzon Allah yana nan? Faqalu wajahahu, faqalu wajjahaha huna. Sai aka ce masa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yanzu ya fita yayi nan. Sai aka nuna masa wata hanya, aka ce nan manzon Allah yayi. Qala, sai ya ce fa kharajtu, sai na fita, ala asarihi, sai na bi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, as'alu anhu, ina tafiya ina tambayar mutane, ce da Allah manzon Allah ya wuce ta nan? Jama'a su ce min eh, yanzu ya wuce ta nan, ya haka nan yayi. Hatta dakhala bi'ra Aris, har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je ya shiga wani lambu, wani lambu wanda akwai wata rijiya a cikin lambu din. Fajalasa indal babi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya shiga wannan lambu sai ya zauna, hatta qada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama hajatahu, manzo Allah ya biya bukatarsa, wata wadda yayi alwala, fa qumtu ilaihi. Abu Musa al-Ash'ari ya ce sai na je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa idza huwa qad jalasa ala bi'ri Aris wa tawassata quffaha. Yace sai na ga manzo, sai na tarar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi alwala ya kuma hau kan rijiya. Wannan rijiyar, ina ginin da ake yi a bakin rijiya ɗin nan da ake cewa daurin bakin rijiya? To an yi wa rijiyar irin wannan ginin. To sai manzon Allah ya hau kan ginin kuma ya zira kafafunsa a cikin rijiyar. Kun gane? Yace sai na je na tarar da manzon Allah yana zaune a kan rijiyar, ya zira kafafunsa a rijiyar kama mai shirin shiga cikin rijiyar. Yace wa kashafa an saqaihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yaye ƙaurinsa, wadallahu ma fil bi'ri, ya zira kafafunsa a cikin rijiya din. Yace fa sallamtu alaihi, ya ce da naje sai nace assalamu alayka ya rasulullah. Da naje sai dai wa manzon Allah sallama. Thumma saraftu, ya ce ina yi wa manzon Allah sallama sai na koma gefe. Fajalastu indal babi, sai na koma ƙofar wannan lambun. Faqultu, sai nace la akunanna bawwaba rasulillahi sallallahu alaihi wasallama yau al-yawma. Yace yau ɗin nan ni zan zama ni ne security na manzan Allah, ni ne chief security yau na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Faja'a Abubakar radiyallahu anhu fadafa albaba faqultu man hadha? Sai ga Abubakar radiyallahu anhu ya zo. Da Abubakar ya shigo, da Abubakar ya zo sai ya kwankwasa ƙofa. Sai Abu Musa al-Ash'ari ya je ya ce wa yake kwankwasa ƙofa? Faqala Abubakar, sai Abubakar ya ce ni ne Abubakar. Faqultu ala rislika, Sai Abu Musa al-Ash'ari ya ce to tsaya, bari in je in nemo ma izini wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala, sai Abu Musa al-Ash'ari ya tafi wajen manzon Allah. Faqala, ya ce ya Rasulullahi, ya ce ya ma'aikin Allah, hadha Abu Bakr yasta'dhin. Ya ce masa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga Abubakar nan a bakin ƙofa yana neman izini ya shigo. Faqala, sai manzon Allah ya ce i'zan lahu wa bashirhu bil janna. Je ka buɗe masa ƙofa ka bashi dama ya shigo, kuma kai masa albishir cewa ɗan aljanna ne shi. Fa aqbaltu hatta qultu li Abi Bakr udkhul wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yubashshiruka bil janna. Abu Musa al-Ash'ari ya koma ƙofa ya buɗe wa Abubakar ya ce manzon Allah ya ce ka shigo kuma yana maka albishir da aljanna. Fa dakhala Abubakarin, Abubakar ya shigo hatta jalasa. Abubakar bai zame ko ina ba har sai da ya je ya zauna an yaminin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, ya je ya zauna a hannun dama ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa ma'ahu fil quffi. Shi ma Abubakar ya hau kan wannan ginin da ake yi a bakin rijiya din, wannan abin da ake cewa menene, wannan ɗauri da ake cewa ɗaurin bakin rijiya, shi ma Abubakar ya hau yayi yanda manzon Allah yayi, shi ma ya zira kafafunsa a cikin rijiya. Yace wa dalla rijlaihi fil bi'ri kama sana'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, shi ma ya hau ya zira kafafunsa a cikin rijiya yanda manzon Allah yayi. Wa kashafa an saqaihi, shi ma ya yaye kaurinsa yanda manzon Allah yayi. Kawai laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun, kawai duk abin da manzon Allah ya kawai sai haka. Allah sarki. Ana nan sai aka ƙara ji an buga ƙofa. Faƙultu man haza, sai Abu Musa al-Ash'ari ya tashi ya je ya ce wane ne? Faƙala Umar ibn al-Khattab, sai ya ce Umar ibn al-Khattab ne yake buga ƙofa. Faƙultu ala rislika, sai Abu Musa al-Ash'ari ya ce tsaya in je in nema maka izini wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce summa ji'tu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ya ce sai na zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa sallamtu alaihi, na yi masa sallama, wa qultu, nace haza Umar, Umar ya zo yana buga ƙofa, yasta'zinu, yana neman izini. Fa qala i'zan lahu wa bashirhu bil janna. Manzo Allah ya ce je ka buɗe masa, kai masa albishir da aljanna injini. Allahu akbar, Allahu akbar. Shikenan fa dakhala, faji'tu Umar fa qultu azina, fa qultu udhina laka wa yubashshir, azina laka wa yubashshiruka bil janna wa yubashshiruka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil janna. Sai ya koma ya ce wa Umar an baka dama ka shigo kuma manzo Allah ya ma albishir da aljanna. Fa dakhala, sai Umar ya shigo. Fajalasa ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fil quffi an yasarihi, sai ya zauna a Umar, Abubakar ya zauna a ɓangaren dama, shi kuma sai ya zauna a ɓangaren hagu. Fil quffi, shi ma sai ya hau kan wannan gini na bakin rijiyar. Kun gane? Wadalla rijlaihi fil bi'ri, shi ma sai ya zira kafafunsa a cikin rijiyar. Yanda manzon Allah yayi, yanda Abubakar yayi, Umar shi ma yazo yayi. Fa qultu, shikenan ana zaune a haka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi da Umar, da shi da Abubakar da Umar sun hau kan bakin rijiyar nan sun zira kafafunsu suna hira a tsakaninsu. To kawai sai aka sake buga ƙofa. Da Abu Musa al-Ash'ari ya je sai ya tarar Usman ibn Affan ne, shi ma dai ya ce masa tsaya in je in nema maka izini. Ya zo ya dawo ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Usman ibn Affan yana buga ƙofa. Manzo Allah ya ce je ka ce masa, je ka buɗe masa, kai masa izini ya shigo, kuma kai masa albishir da aljanna, ala balwa tusibo, tare da wani bala'i da zai same shi, tare da wata jarabawa da zai haɗu da ita. Shikenan ya je ya samu Usman ibn Affan ya gaya masa, ya ce masa manzo Allah ya maka izini ka shigo, kuma ya ce kai ɗan aljanna ne amma za ka haɗu da wata jarabawa. Shikenan Usman ibn Affan ya ce wallahu musta'an. Abinda kawai Usman ya faɗa kenan, ya ce wallahu musta'an, ya shigo shi ma. Da Usman ibn Affan ya shigo sai ya tarar bakin rijiyar nan ya cika. Manzon Allah ya zauna, Abubakar ya zauna a bakin rijiyar nan ya zura kafafunsa yadda manzon Allah yayi, Umar ma ya zauna ya zura kafafunsa yadda manzon Allah yayi, sai ya tarar bakin rijiyar ya cika. Sai ya ce fawajadal quffa qad muli'a, sai ya ga bakin rijiyar ya cika, shi ba zai samu wurin da shi ma zai zauna ya zura kafafunsa ba. Yace sai ya ce fajalasa wijahahum min ash-shiq al-akhar, sai ya samu wuri ya zauna yana kallon su, ya samu wuri ya zauna. Yace qala Sa'id ibn al-Musayyib, sai Sa'id ibn al-Musayyib yake cewa fa awwaltuha quburahum. Jama'a ku ce Allahu akbar, ku ce Allahu akbar. Munir Koza ya tambayi nassi, gashi mun kawo. Ga ya tambayi nassi, mun kawo masa nassi, ba wani naushi. Ku ce Allahu akbar. Sai Sa'id ibn al-Musayyib ya ce ma'anar wannan hadisin shine wato kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Abubakar da Umar, cewa kuma Usman ibn Affan ba za a binne shi inda aka binne manzon Allah shi da Abubakar da Umar ba, shi an binne shi ne a Baqi. Usman ibn Affan an binne shi ne a Baqi, daura da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Abubakar da Umar can gefe. Amma Abubakar da Umar da suka hau bakin wannan rijiya suka zira kafafunsu a cikin wannan rijiya, Abubakar yana dama, Umar yana hagun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah yana tsakiyar su. Sa'id ibn al-Musayyib ya ce in ba ku gane wannan hadisin ba, abin da ake nufi shine wannan hadisin shine dalilin binne Abubakar da Umar a tare da kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan hadisin Imam al-Bukhari ya rawaito shi, Muslim ya rawaito shi, da sauran malaman hadisi. To kaji Munir Koza, kaji dalilin da yasa aka binne Abubakar a inda aka binne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tare da cewa shi ba annabi ba ne, kuma Abubakar wato ba annabi ba ne, kuma ba wai a nan ya rasu ba, amma kuma aka ɗauko gawarsa aka kawo shi aka binne shi a dama ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Aka ɗauko gawar Umar ibn al-Khattab aka binne shi a gefe na hagu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma hakan ya zama bai ci karo da addinin musulunci ba, saboda wannan hadisi da fassara ta tabi'i ɗalibin sahabban manzon Allah shine Sa'id ibn al-Musayyib, ya ce an yi haka ne saboda wato ma'anar hadisin shine inda za a binne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tare da Abubakar da Umar, shine ma'anar hadisin. Wannan hadisin shine dalilin binne Abubakar da Umar tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To muje Munir Koza, da kai nake.
Kenan ɗauko su aka yi a daidai lokacin da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka riga shi wafati an kai su Baki'a, nan ne makabartar musulmi. Sabon manzon Allah da suka riga shi wafati an kai su Baki'a. Me ya sanya lokacin wafatin Sayyidina Abubakar aka kawo shi wannan ɗakin? Me yasa wafatin Sayyidina Umar aka kawo shi wannan ɗakin? Idan wannan fatawar ta wannan malamin ta tabbata, idan
Jahilin banza, jahilin wofi, jahilai, jahilai. Ina wannan na abin nan ɗin nan na Maidugurin nan da kuke ce masa malamin hadisi, yana ina? Waye wannan sharuwa ne kuke cewa malamin hadisi? Kun yi Bukhari, kun yi Muslim, kun yi waye a wajensa? Maƙaryatan banza, jahilai, jahilan banza, jahilan wofi, maciya amanar al'umma. Da ba dan akwai mutanen da suke takura mun cewa a daina faɗin wasu maganganu ba, na so a ce na sallami Munir Koza da wasu kalmomi masu ma'ana.
Kabari masallaci ya iske kabari, rusa masallacin ake, sai mu ce masallacin Madina ya iske kabarin Abubakar da Umar, su ba annabawa ba ne, ko ba rusa masallacin ba.
To kai jahili ne Munir Koza, kai me ka sani? Ga Imamun Nawawi nan yayi maka bayanin matakin da aka ɗauka lokacin da masallacin ya kai kabarin manzon Allah, ya kai wajen kabarin Abubakar da Umar ɗin. Ga matakin da aka ɗauka nan Imamun Nawawi ya faɗa, ko ka bar mana Imamun Nawawi ɗin? Ka bar mana Nawawi ɗin? ‘Yan Tijjaniya kun haƙura kun bar mana Imamun Nawawi? Kun haƙura kun bar mana Ibn Hajar? Kun haƙura kun bar mana? Sannan Binne Abubakar da Umar, kaji abin da Sa'id ibn al-Musayyib yake faɗa. Yace fa awwaltuha quburahum. Yace wannan zaman da aka yi a bakin rijiya ɗin nan a hadisin Abi Sa'id, a hadisin Abu Musa al-Ash'ari ɗin nan muttafaqun alaihi, shine ya nuna cewa a ɗauki Abubakar a binne shi a daman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine dalilin a ɗauki Umar a binne shi a hagun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaji?
Har yanzu ba wanda ya bi wannan matsalar. Na ɗaya kenan. Na biyu, yawa musulmi.
Kaji jahili, wai har yanzu ba wanda ya bi wannan, wai shi wai gani yake wai ya kawo wata shubuha. Sakarai, sakarai, kana zaune kana taɓe baki, kana zaune gaban jahilai kana taɓe baki. Kai, ni dai jama'an aka ce muku ciwon zuciya ya kama ni to 'yan bida'a ne. Duk ran da kuka samu labari an ce ina ciwon zuciya to 'yan bida'a ne. Kuma na san in 'yan bida'a suka samun ciwon zuciya, in ya zama ajali na shahada ce insha Allah.
Idan muka kalli wannan sai mu dawo sai mu ce Maulan mu Shehu Dahiru Usman Bauchi ba cikin masallaci aka binne shi ba.
A'a, kai Munir Koza, ko mu ɗauko bidiyon mu nuna ma ba cikin masallaci ba. Yanzu mu duk ba mu da ido, duk duniya da suka kalla ga inda aka ware a cikin masallaci fila 4, wurin da muke cewa zai kiwo da zai kyau da kiwon akuyoyi ɗin nan, daga akuya 15 zuwa 20, aka ware wuri mai rairayi, wai dama wai kabari za a haƙa. Wai an yi redi kabari za a haƙa a wurin. Kabari za a haƙa a wurin, an yi redi. In ka isa zo ka buɗe littafi ka karanta wa mutane inda kuka samu abin ne shi a masallaci, ko da ba ɓangaren alƙibla ba ne. Ko da ba ta ɓangaren alƙibla ba ne. A ina kuka samu dalili? Wa ya ba ku wannan? A ina kuka samu wannan? Wa ya sa ku? Jama'a ku ajiye wannan Munir Koza, an gama da shi. Mun gama da wannan sakarai, mun buɗe al'aurarsa, kowa ya gani ya san jahili ne wanda bai san abin da yake ba, kuma abubuwan da ya ɗauka yana tunanin shubuha ce, gaba ɗaya babu ma wata shubuha a ciki. Sakarkaru ne, suna buƙatar karatu. Suna buƙatar karatu. Ku nemi ahlus sunna, a nan karatu yake. Ku nemi ahlus sunna, za ku sha karatu, za ku fahimci addinin musulunci. Wallahi tallahi duk wanda yake so ya fahimci addinin musulunci ya nemi ahlus sunna as-salafiyyin, ya neme su ya karatu a wajen su. Kaga mutanen annabi kenan, ahlus sunna kenan, mutanen annabi, mutanen da ba a iya raba su da qala rasulullahi. Su ne suka ce mu ba za mu iya rayuwa ba idan babu qala rasulullah. Ahlus sunna kenan, as-salafiyun. Su ne suka ce mu mun ji mun gani, in dai aka ce duniya yau babu qala rasulullahi to Allah ya tsine wa duniyar, ba ma so, ba ma son duniyar. In dai duniya za mu zauna a cikinta to ba za mu zauna ba sai in manzon Allah yana faɗa muna saurare sallallahu alaihi wa sallama. Wannan su ne ahlus sunna. Duk wanda yake neman ilimi ya nemi ahlus sunna as-salafiyyin. Amma waɗannan matsiyata marasa albarka 'yan duniya masu zuwa Abuja da nemo kuɗin riga, kuɗin riga ba abin da yake gabansu daga abin nan, daga ɗinkuna sati mai zuwa sai a ƙara yin ɗinkuna sati mai zuwa. Shikenan su zauna gaban jahilai suna taɓe baki suna magana a matsayin malamai saboda rashin kunya da kuma rashin tsoron Allah. Wannan ku rabu da shi, ku rabu da shi. Mu tafi abu na biyu. Abu na biyu shine qala allazina ghalabu ala amrihim lanattakhidhanna alaihim masjida. Cikin suratul kahfi Allah ta'ala ya ce qala allazina ghalabu ala amrihim, waɗanda suka yi rinjaye akan lamarinsu, qala suka ce lanattakhidhanna, suka ce tabbas babu shakka dole za mu gina masallaci akan kaburburan ashabul kahfi. Waɗannan ashabul kahfi, waɗannan waliyai ashabul kahfi da Allah ya ba da ƙissarsu cikin suratul kahfi Tun daga shigar su kogo har fitowar su har kaza ɗinsu har shekara nawa suka zauna da su nawa ne adadin su, tarihin su da Allah ya bayar cikin Suratul Kahfi. A ƙarshe sai Allah ya bada labari cewa wasu mutane sun ci alwashin cewa sai sun gina masallaci akan kabarin waɗannan mutane saboda waliyai ne. Allah ya ce qala allazina ghalabu ala amrihim lanattakhidanna alaihim masjida. Sun ci alwashin za su gina masallaci akan kaburburan Ashabul Kahfi. To wannan aya tana nuna cewa gina masallaci akan kabari ba laifi bane. To mu zo mu tattauna. Mu fara da cewa hal hadhihi al-aya tadullu ala tashri'i bina'il masajidi ala al-qubur fi shar'i man qablana? Waɗannan mutane da suka yi magana ba al'ummar manzan Allah bane sallallahu alaihi wasallama, wata al'umma ce daban cikin al'ummomin da suka gabata. To kowace al'umma Allah ta'ala ya ce ya ba su shari'a mai zaman kanta. Allah ya ce likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja walau sha Allahu laja'alakum ummatan wahida. Allah ya ce wa annabawa kowane annabi daga cikin ku mun bashi shari'a tasa mai zaman kanta. Kowane annabi yana da shari'arsa mai zaman kanta. Wato shari'o'insu daban-daban ne. Wannan annabi Allah ya bashi shari'arsa, in Allah zai turo wani annabin shi ma sai Allah ya bashi wata shari'ar daban da ta wancan annabi din. Shi yasa annabi Isa da yazo sai ya ce wa banu Isra'ila, ya ce wali uhilla lakum ba'd allazi hurrima alaikum. Yace nazo muku da sabuwar shari'a, kuma wannan shari'ar da nazo muku akwai sauƙi a cikinta, ta fi shari'ar da ta wuce sauƙi, ta fi shari'ar Annabi Musa sauƙi. Saboda a wannan shari'a tawa da nazo muku da ita za ku tarar da wasu abubuwa da Allah ya haramta a waccan shari'a ta Attaura, za ku tarar a cikin Injila Allah ya halatta muku. Wali uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaykum wa ji'tukum bi ayatin min rabbikum fattaqullaha wa ati'un. To kaga wannan ya nuna cewa kowane annabi yana zuwa da shari'arsa daban. To wannan maganar da suka ce qala allazina ghalabu ala amrihim lanattakhidanna alaihim masjida, shar'u man qablana ne. Na farko kenan mu ce shari'ar waɗanda suka gabace mu ne. Cewa mu ce a shari'ar su ne gina masallaci akan kabari ba laifi bane. Shi yasa ma nan suka ci alwashi a cikin wannan aya Allah ya bada labari sun ci alwashin cewa za su gina masallaci akan kabarin Ashabul Kahfi. Suka ce qala allazina ghalabu ala amrihim lanattakhidanna alaihim masjida. Cewa tashri bina'ul masajidi ala al-qubur min shar'ihim. To shar'u man qablana ne. To shari'ar al'ummomin da suka gabace mu shari'ar mu ce? Amsa, shar'u man qablana laysa shar'an lana. Hadha huwa al-qawl al-awwal. Wal qawl ath-thani shar'u man qablana shar'un lana idha lam yarid fi shar'ina ma yukhalifu. Kun gane? Ko dai a ce shari'ar annabawan da suka gabace mu to ba tamu bace, tasu daban tamu daban, li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Ko kuma a ce shar'u man qablana shar'un lana, duk abin da ya tabbata shari'ar su ce to tamu ce, amma bisa ga wani sharadi guda ɗaya, kada ya zo cikin tamu shari'ar abin da yake cin karo da ita wannan shari'ar tasu. Wa qad alimtum ma yukhalifu shar'ahum hadha. Kuma kun san cewa hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yawa sun zo suna hana gina masallaci akan kabari ko tsinuwa akan masu gina masallaci akan kabari. To kun ga ala kilal qaulaini, akan waɗannan maganganu guda biyu gaba ɗayan su, gina masallaci akan kabari haramun ne. Saboda shar'u man qablana laysa shar'an lana, ko kuma shar'u man qablana shar'un lana idza lam yarid fi shar'ina ma yukhalifu wa qad warada fi shar'ina ma yukhalifuhu. Dalilai sun zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suke haramta gina masallaci akan kabari. To magana ta biyu sai mu ce ba mu ma yadda cewa bina'ul masajidi alal quburi min shar'i man qablana bane. Cewa gina masallaci akan kabari din ma gaba ɗaya ƙarya ne, ba shari'ar su al'ummomin da suka gabace mu ba ne. Su ma ba shari'ar su ba ne. A shari'ar al'ummomin da suka gabata, gina masallaci a kan kabari shi ma bai halatta ba, su ma a wajen su bai halatta ba. Me dalili? Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi tsinuwa kan wasu daga cikin al'ummomin da suka gabata akan wannan aikin na gina masallaci akan kabari. Manzon Allah ya ce la'anatullahi alal Yahudi wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Ko ya ce ulaika idza kana fihim ar-rajulu salih banaw ala qabrihi masjida. Manzon Allah ya ce Allah ya tsine musu saboda suna gina masallatai akan kaburburan annabawansu da salihan bayi cikin su. To kaga wannan ya nuna cewa abin da suka yi ba halal ba ne a cikin shari'arsu. Kuma Qur'ani ma ya nuna haka. Qur'ani ma ya nuna haka. Shi yasa Ibn Rajab Al-Hanbali, Ibn Rajab Al-Hanbali mai Jami'ul Ulumi wal Hikam, a cikin Fathul Bari ɗinsa, yana da Fathul Bari irin na Ibn Hajar Al-Asqalani, sai dai shi da ya fara bai kammala ba, ya zo Kitabul Jana'iz Allah ya masa rasuwa. Shi Ibn Rajab kenan, bai ƙarasa sharhin Bukhari ba, shi ma yana da Fathul Bari. To da ya zo Ibn Rajab, da ya zo ƙarƙashin wannan hadisin, hadisan da suke tsinewa Yahudawa da Kiristoci akan gina masallaci akan kabari, sai ya ce wa qad dalla al-Qur'anu ala misli ma dalla alaihi hadha al-hadith. Sai ya ce kai jama'a, ai Qur'ani ma ya nuna abin da wannan hadisan suka nuna. Hadisai sun nuna tsinuwar Allah akan masu gina masallaci akan kabari. Sai Ibn Rajab ya ce ai Qur'ani ma ya nuna haka. Aka ce a ina Ibn Rajab? Sai ce Allah ya ce qala allazina ghalabu ala amrihim. Sai ya ce fa asnada al-amra ila ahli al-ghalabati ala al-umur. Sai ya ce wa dhalika yush'iru bi anna mustanadahu al-qahru wal ghalabatu wattiba'ul hawa. Bi anna mustanadahu al-qahru wal ghalabatu wattiba'ul hawa lal huda alladhi ja'at bihi ar-rusul. Yace abin da zai tabbatar muku da haka, ai Allah bai ce wa qala allazina utul ilma ba. Kun san idan Allah zai yabi abu a cikin Alƙur'ani, idan Allah zai nuna wannan aikin da aka yi aiki ne mai kyau, ko maganar da aka yi magana ce mai kyau, sai Allah ya ce qala allazina utul ilma. Kun gane? Idan Allah zai yabi abu sai Allah ya ce qala allazina utul ilma. To duk abin da Allah ya ce qala allazina utul ilma, sai Allah ya faɗa abin, to abu ne mai kyau, abun koyi ne kuma hujja ne. Amma qala allazina galabu, masu rinjaye daga cikinsu, ahlul ghalabati, sai Ibnu Rajab ya ce wa zalika yushiru bi anna mustanadahu al-qahru wal ghalabatu wattiba'ul hawa. Ibnu Rajab ya ce da Allah ya ce qala allazina galabu, wannan ya nuna sun gina masallaci akan kabari ba da hujja ba, ba da dalili ba, kawai saboda a hannunsu shugabanci yake, a hannunsu jagoranci yake, kawai saboda suna ji da mulki ne. Sun yi haka ne saboda mulki yana hannunsu. Allah bai ce qala allazina utul ilma lanattakhidanna alaihim masjida ba. Allah cewa ya qala allazina galabu, masu mulki, 'yan siyasa, sarakuna a cikinsu sun ce za su gina masallaci. Tunda aka ce musu sarakuna masu mulki, wannan ya nuna ba da hujja suka ce za su gina masallacin ba, da ƙarfin tuwo ne, da ƙarfin mulki, da kuma bin son zuciya. Bin son zuciya ne, ƙarfin tuwo ne, ƙarfin mulki ne kawai. Da suka shaƙi giyar mulki shi ne suke cewa sai sun gina masallaci akan kaburburan Ashabul Kahfi. ‘Yan uwa, na faɗa cewa wannan karatu nawa yana da section guda biyu, amma saboda yadda na ga karatun yayi tsawo, zan haƙura haka in dasa aya a nan. Za ku ji ni tafa da ɗaya section ɗin na wannan karatu nawa. Ubangiji ta'ala ya datar da mu. Kafin rufe, zan ba ku damar kiraye-kiraye insha Allah. Daga yanzu zuwa kowane lokaci za ku iya kira. Allah ta'ala ya datar da mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Kana magana da Abubakar Usman daga garin Hadeja.
Mala Abubakar daga garin Hadeja. Mala Abubakar, kai kake fara kira.
Ya daga ta malam, barka da wannan lokaci.
Jazakallah khairan.
To malam, sun riga sun gane karatun fa sosai.
Sun gane ko?
Sun gane, so suke kawai su yi mutuwar kasko tsakaninsu da mabiyansu. Su sun bata kuma su ma su batar da su su shiga wuta tare. Amma wallahi sun gane karatun sarai, ba sa so su shiga wuta ne su kare. Su manyan shehunan da malaman nasu duk sun riga sun san wannan karatun naka da kake. Kawai mabiya suke so su tara su shiga wuta gaba ɗaya. Ba sa so su shiga wuta a babbake su kaɗai, yasa suke neman abokan mutuwa. Amma sun gane karatun fes.
Wato kana nufin waje Allahum a'immatan yad'una ila nari ne?
Ilan nari ne, haka suke malam, haka suke.
To Allah ya rufa asiri Malam Abubakar.
Gane karatun fes malam. Amin amin.
Muna godiya, mun gode sosai. Hayyakumullah.
Amin amin. Jazakallahu khair.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karamakallah, an yi lafiya.
Barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Kana magana da Idris Abdullahi daga jihar Adamawa.
Malam Idris, muna maraba da kai daga Adamawa. Bismillah a gurguje Malam Idris.
Mun saurari karatu sosai sosai, alhamdulillah. So akramakallahu, kusan shawara ne guda ɗaya nake son bayar.
Na'am.
Abin da na fahimta ba, su waɗannan mutane gaskiya ba su da wani alaƙa ne da karatu. Dama tun asali daga manyan su zuwa sama an ɗora su akan irin waɗannan soki burutsu da kuma tsaya a yi ta bayani akan abun da ba dalili ba hujja. Ai tun da haka ne kaga tun da yana ƙoƙarin ya tabbatar da abu ne da sai ya kawo hujjan shi. To amma kuma sai ya zamana hujjan da ya karanto na ya Sheikhul Albani kuma yana ƙoƙarin kore shi a bisa sun zuciya da surutai na banza kawai da sauransu. To saboda haka mu dai bamu da wani fata alhali illa mu ce muna maka fata alkhairi da kuma irin ƙoƙari da kake yi. So muna fata Allah ya ƙara tsere mana kai kuma ya ƙara wa rayuwa albarka.
Amin amin amin, Allah ya amsa, nagode sosai. Masha Allah.
Don gaskiya su waɗannan mutane, wato ko da mutum bai zurfi a karatu ba, in dai ma kawai zai tsaya aiki da hankalin shi, so ya san ba komai ba ne illa iyaka hayaniya ne kawai da shiri ta wanda sun ɗora mabiyansu a bisa jahilci. Yanzu in ka duba ko da comment section nan gashi dai kaga alhamdulillah mu ba mu taɓa ne ka zauna kana karatu da ka ba, za ka ɗauko littafi ne a nuna musu gashi a buɗe a karanta. To amma sun mabiyan sun da yake an ɗora su akan kawai wa qala allazina kafaru ne la tasma'u li hadha alqur'ani wal fi, to sai dai zai sai suna ta zagira suna ashar mai kuma zauna saurari abin da ake karanta musu, amma ba su da wani abu sai dai su zauna su yi ashar da sauransu.
Allah ya kyauta, Allah ya kyauta Malam Idris.
Ya tarbiya ne wanda kawai an ɗora su a kai, kuma insha Allah za mu ci gaba da musu addu'a. Eh, Allah ya shirye su din. Eh, ko kuma insha Allah wanda ake ta ya karama Allah ci gaba da yana ta haƙuri kuma.
Amin amin, jazakallah khairan, muna godiya Malam Idris. Jazakallah khair. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Kana magana da Musa Amman daga nan Kano.
Malam Musa, muna maraba, bismillah a guje.
Wallahi a karama kallahu mutanen nan sun gane karatu.
Sun gane ko?
Kawai dai suna tafi. Ai gane ma ba su taɓa gane ma irin lokacin nan ba.
Eh.
Saboda yadda suke fahimta mu ma tare da su gaba ɗaya a nan wurin sai ka maka.
Eh.
Mu ɗan ɗalibai ma muna ganin suna ganewa, kowa duk wannan bauta kawar nan sun daina.
Masha Allah.
Ai sun daina, wani ya ce mun ba zai ƙara ba.
Allah sarki, masha Allah.
Ya ce ya gane su suke suka wuta kuma Allah ya fitar da su, gaskiya ba su da wutan nan ba tun a duniya sun wannan, insha Allah ba su da wutan nan ba.
Masha Allah.
Alkhairi, Allah saka da alkhairi.
Jazakallah khairan, muna godiya.
Da a tsaya malam a tafi.
A insha Allah, insha Allah ta'ala.
Kuna ko duba ga a ringa yi. Allah zai tsare insha Allah.
Jazakallah khairan. Muna godiya sosai, mun gode.
Allah saka da alkhairi.
Masha Allah. To, mu 'yan Tijjaniya ma sun daina ma gwada kiran mu gaba ɗaya ko?
Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Karmakallah.
Barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Karmakallah, kana tare da Munir daga nan Kano.
Malam Munir, muna maraba da kai, ba dai Munir Koza ba.
Ya gida? Munir Koza ba, wannan Munir Sheka ne.
Ah, Malam Munir Sheka, Ahlus Sunna as-Salafi.
Ya gida, ya jama'a?
Masha Allah, Malam Munir, kana lafiya?
Wallahi alhamdulillah, karatu ya kai karatu.
Masha Allah, ya ayyuka?
Kamar alhamdulillah, kamar yadda dan uwa ya faɗa ya ce ana ganewa, tabbas kan ana ganewa din. Dan kana karatun nan wani ya kirawo ni a cikin mutanen nasu. Yake tambaya ta da Allah, yanzu duk wannan karatuttukan da aka yi, to yanzu kamar shi wancan kabari da aka yi a Bauchi. Idan Allah ya sa an gane za a iya cire shi kenan ko kuma a'a ya tabbata kenan? Na ce to bari zan kira malam sai ya karin bayani akai.
Ai shine wajibi, cire shi wajibi ne. Amma mu kaga ba za mu ce wani ya bi dare yanzu ya je ya haƙe musu wannan tsohon a kai shi makabarta ba. Saboda kaga akan wannan tsohon mutanen nan ba abin da ba za su iya yi ba.
Gaskiya ne.
Akan wannan tsohon mutanen nan ba abin da ba za su iya yi ba, suna buƙatarsa, suna so za su bauta masa koma bayan Allah.
Gaskiya ne.
Kaga hayaniyar da suka yi a watannin baya, suka ce wai Malam Lawan, suka ce wai Malam Lawan ya zagi manzon Allah.
Ƙwarai kuwa.
To kaga wannan hayaniyar da suka yi a wancan lokacin.
Duk ina sanar da abin da aka yi mana.
Kaga hayaniya ce suka yi mai zafi. Amma abin mamaki yanzu ni da suke cewa na zagi wannan tsohon. Ni gani nake hayaniyar da suke yi yanzu kusan tafi wacce suka yi da suka ce an zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ƙwarai da gaske tafi.
Tafi haka ko?
Eh, dan ma baka garin ne, da kana nan da ina jin hayaniyar sai ta faka.
To kaga kenan wannan tsohon, kaga wannan tsohon kenan yafi annabin kenan a wajen su.
Gaskiya dai lisanin hal ɗinsu ya nuna.
Yawwa, saboda yanzu irin haukacewar da suka yi gaba ɗaya ba ma su haukace ba. Kaga wancan gaba ɗaya suna magana shura ne, suna cewa sun tura shura.
Gaskiya ne.
Amma ni suka kaga ni ba su ma ce a kai ni shura ba, ni ɗin kawai suka ce a shure.
Gaskiya Allah gafarta wala. Ana cikin kariyar Allah insha Allah.
To ka gani, to kaga wannan zai nuna cewa mutanen gaba ɗaya sun fita daga hayyacinsu, kuma wannan tsohon ya fi annabin a wajensu.
Wallahi haka yake.
To da haka ba wanda muke cewa ya ɗauki addiga ya haƙo ƙashushuwan tsohon nan a mai da su makabarta. Ba wanda muke cewa ya haka. Ba wanda muke cewa ya haka, amma idan hukuma ta ji wannan wa'azi namu, ta ji wannan karantarwa tamu, to hukuma muna fatan abin nan za ta ɗauki wannan ta yi da hannunta. Saboda irin wannan canja munkari ba na ɗaiɗaikun mutane ba ne.
Gaskiya ne.
Yana buƙatar sulta, ashabu sulta, sahib sulta, akwai buƙatar gwamnati da shugabanni.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yawwa, to wannan shine. Allah ta'ala ya datar da mu. Muna godiya malam.
Amma Allah, muna addu'a Allah ya sa gwamnati a samu gwamnatin da za ta yi haka ne.
Mun gode Malam Munir, Allah ya saka, amin. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka dai, da wa muke magana?
Akramaka Allah, barka da rana. Sunana Usman Muhammad Abdullahi daga Hadeja.
Malam Usman, muna maraba da kai. Hadeja dai cike take da ahlus sunna ko?
Insha Allah.
Masha Allah. Duk kun koriyan Tijaniya sun koma ina?
A mun kore su. Ai ko zagayen Maulidi kaga ana yi to yan kauye ne suka yi go.
Eh, amma Hadeja ahlus sunna ne tsaf.
A Hadeja garin sunna ne, kuma insha Allah a hankali su ma na kauyen za su daina zuwa.
Amma sha Allah, to shikenan. Allah ya amsa, Allah ya taimake ku.
Saka da alkhairi.
Amin.
Farko ma Allah ya saka da alkhairi, mun ji karatu ya fita fes sosai.
Masha Allah.
Allah ya ƙara nisan kwana mai albarka. Abu na biyu kuma, ya kamata yanzu 'yan Tijjaniya da ma sauran 'yan ɗariƙun sufaye su gane cewa waɗannan ahlus sunna ɗin da suke taƙi, to fa su ne suke yin addini irin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan mutanen nasu da suke gani yanzu, ga malami na hadisi ina magana akan Albani, ya ce ya sha wahalar banza wurin tattara hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan da gaske mutum mai ƙaunar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ya ji an ce wanda yi aikin tattara hadisai ya yi aikin banza, ya kamata ya tashi daga gaban mai yin wannan magana, dan ya san ba da common sense. Amma sai kaga an yi kabbara ana ta ƙara zuga shi kuma yana ta yin irin malam kamar na malam mai gaba gadi. To gaskiya dai ya kamata a ce yanzu sun fahimta ahlus sunna salafiyun tun a baya su ne suke yin addini irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanzu ma kuma su ne suke yi, kuma haka za su ci gaba da yi har a tahi alkiyama.
Amin, amin. Jazakallah khair. Amin malam, Allah ya tabbatar da mu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Sheikh, barka da wannan lokaci.
Masha Allah, masha Allah.
Sheikh, ina maka addu'a Allah ta'ala ya saka maka da alheri.
Masha Allah, da wa muke magana?
Kana magana da Aminu Buruku.
Mala Aminu Kaduna.
Gaskiya, ashe ka gane.
A na gane Mala Aminu, ba Mala Aminu da nake haɗuwa da shi a bakin harami ba?
Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne ya Sheikh. Allah saka da alheri.
Mala Aminu, na gane Mala Aminu mai ƙoƙarin ɗawafi da daddare.
Ya Sheikh, gaskiya ne, gaskiya ne ya Sheikh.
To Allah ya karɓa mana. Barka dai Mala Aminu, kana lafiya?
Lafiya kala wallahi. To gaskiya kamar yadda mutane ke gaya cewa ana gane karatu fes fes, wala ana ganewa. Kuma mu ba mu da abin da za mu ce sai dai Ubangiji Allah ya saka mai ma da alkhairi malam, inda kake da kura kure Ubangiji Allah ya ba ikon gyarawa, ya karfafe ka, ya tsawaita mana rayuwarka cikin imani da tsoron Allah.
Amin, amin, amin Malam Aminu, nagode.
Wa'innan mutane Allah ta'ala ya ba su iko su gane cewa bakin su ake ba wannan mugu aqidan nasu na kin Allah da manzo shi ake ki.
Masha Allah, to Allah ya ba su ikon ganewa Malam Aminu, jazakallah khairan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Ya Sheikh, barkan. Wa alaikum salam. Ya Sheikh, barkan ku da ƙoƙari.
Barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Sunana Umar Yakubu Ayuba, Kano Rijiyar Lemo.
Malam Umar daga Rijiyar Lemo, muna maraba, bismillah.
Ya Sheikh, Allah ya kara wa rayuwar ku albarka, Allah ya kara ku aminci da ikhlasi.
Amin, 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 amin Malam Umar.
Ya Sheikh, ana gane karatu kamar yadda duk masu kira suke ta bayyanawa, lalle ana gane karatu.
Masha Allah.
Ana ganewa, sun gane wallahi, wallahi sun gane.
Sun gane?
Wallahi sun gane, sun gane wallahi.
Masha Allah.
Ya Sheikh, musibar da take a cikin binne wannan tsoho a cikin wannan masallaci kamar yadda kuke ta bayyana, a tsoron da ake ji bautar sani.
Eh.
Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana kamar yadda kuka bayyana.
Eh.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana kada, kuma sun sani, suna sane, sun ji, sun gane wallahi su ma.
Eh. To taurin kai ne kawai kenan.
Wallahi taurin kai ne da rashin yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya.
Eh. Son zuciya ne.
Masu cewa ya haddace Qur'ani da karantar da Qur'ani da waye, to kuma ya koyar da shirka. Allah zai ƙyale shi ne?
To Qur'anin da ya ce wa qadimna ila ma amilu min amalin.
To duk ayyukan nashi Allah shi yake shi ya koyar da shirka, babu wani malami, babu wani musulmi da zai ce malami ba Allah na bai koyar da shirka ba.
A ya koyar da shirka ƙwarai.
Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwarku albarka.
Amin, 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 amin. Ina godiya sosai.
Suna fusatattu ya Sheikh.
Eh.
Wallahi ga suna comment section suna neman komanda ka ba su dama su je su hako shi. Duk da kaya hani ka
A na hana. Na hana, na ce kada a je a haƙo ƙashushuwan tsohon nan saboda a za su iya samun dama su mai da hakan wani dalili da za su fara rikici da shi. Kasa yanzu kaɗan suke jira.
Kaɗan suke jira yanzu, tunda kaga duk wanda ya rasa hujja to shi ya fi so a koma kokawa. Saboda in aka ci gaba da cewa a kawo hujja ɗin, shi ba zai iya abin nan ba, zai yi lastin ba. Duk wanda ya ga alama rabansa ya ƙare a ɓangaren hujja, to so yake a bar layin hujja ɗin a dawo abin nan, a dinga abin nan, a dinga ƙafa.
Ya kuma kai ba kafa ko kawai za ka yi ba, hujja da dalili kake kafa.
To su so suke a fita dai daga layin hujja da dalilin, kawai a zugo 'yan shaye-shaye. Su suna da wadatattun 'yan shaye-shaye, suna da wadatattun 'yan iskan gari. To gashi har 'yan kidnapping suke da su. To sun fi so su jawo mu a fito da mu daga layin hujja ɗin nan a dawo ɓangaren kokawa da faɗa. Saboda suna ganin a nan suna da ƙarfi.
Da abinci.
Eh. To Allah ya rufa asiri, Malam Umar, muna godiya sosai. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.